Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur don tafsirin Ƙur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. A addu'o'i da muke dare da rana, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Abubuwa da muka kuskure a rayuwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya mana afuwa. Akwai 'yan tambayoyinku gaba gare ni. Yau shine darasi na 13 ga wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437 insha Allah. Gabanin karanta tambayoyi din, akwai buƙata na addu'a zuwa ga 'yan uwa daga wurin ɗaya daga cikin shugabannin wannan masallaci mai albarka insha Allah, akan akwai ɗan uwanmu musulmi da aka yi kidnapping ɗinsa a hanyar Lokoja nan kusa. Ana neman 'yan uwa da su taimaka da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya takaita masa wahala kuma Allah ya bayyana shi. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga irin waɗannan fitintinu ɗin. Waɗanda suke yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da su su daina. Idan ba za su gane ba kuma, Allah ya kare al'umma daga sharrin su, ya mai da sharrin a kansu. Sai mu taimaka da addu'a, musamman lokacin buɗe baki da ake karɓan addu'a, mu dage mu taimaka da addu'a. Mu yi addu'a da Alhayyu Alqayyum, sunayen Allah ne al'azam, wanda aka roƙe shi da su insha Allah ta'ala Allah zai amsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bayyana da wannan ɗan uwan namu. Na biyu, akwai wani ɗan uwa shi ma daga cikin masu da'awa da ke cikin halin jarrabawa na shekaru da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya takaita masa wahala a halin da yake ciki. Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, waɗanda suka ƙulla masharri Allah ya mayar a kansu. Tunatarwa na gaba da aka rubuta shine tunatarwa kan addu'a wa shugaban ƙasa. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Ana fatan Allah subhanahu wataala ya dawo da shi zuwa wasu 'yan takaitattun kwanaki ɗaya ko abun da ya kama da haka. Allah subhanahu wataala ya dawo da shi lafiya. Amanar da Allah ya ɗora masa na al'umma, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi ɗin. Allah ya bashi ikon yin adalci da kuma riƙon amana a cikin shugabanci ɗin. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya. Sannan takardar ta ce kuma and all of us, wato dukkan mu, mu ma bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Ya Allah, mu ma duk abin da ya dame mu ka magance mana, abin da muke nema na alheri Allah ka ba mu, dukkan sharri Allah subhanahu wataala ka tunkuɗe mana shi. To sai tambayoyi. Tambaya na farko Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya kyautata makomarsa da kuma makomar mu baki ɗaya. Ga tambayoyi na, malam. Wasu tambayoyin ba su da cikakken ma'ana, sai a yi haƙuri. Wasu kuma suna da ma'ana amma ba sa shiga hannuna, ko su yi yawa ba a samu ikon amsawa ba. Tambaya ya akan malam, idan a bayyana tsiraici da 'yan mata ke yi haramun ne? To lalle ya dace a yi faɗakarwa akan 'yan mata da matan aure da suke saka kaya wanda yake matsa jikinsu, ana ganin surar jikinsu. Bilhaƙiƙa ba ko kokonto, ai kowane musulmi ya san bayyana tsiraici haramun ne, a musamman ga matan da shekarun balaga ya kai gare su ko matan aure. Wannan matsala ce da babu ma kace na ce a kanta. Akwai hadisi riwaya na Muslim rahmatullahi alai da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa sinfani min ahalin nar lam arahuma. A magana mafi inganci, duk da ya ce ba su jin kanshin aljanna, a Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa tasa juz'i na 6 shafi na 356 ya ce musulmai ne, sai dai don a girmama azabarsu ne sai aka ce ba za ma su ji kanshin aljanna ba, amma suna nan a musulmai. Rashin sanya hijabi kaba'irin zunubi ne, zunubi ne mai girma ga mace da ta balaga ko wacce take da aure. Amma duk da haka ba a cewa ta fita a musulunci. Abin da zai iya kaiwa ga fitar da mutum a musulunci shine idan ta halattar da haram ko kuma ta haramtar da halal. Halattar da haram, abin da Allah ya ce halal ne mutum ya ce haram ne, ko Allah ya ce haram ne mutum ya ce halal ne, to wannan shi yake iya kai mutum ga fita a musulunci. Ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga fita a musulunci. Akwai abin takaici, wani lokaci matan sukan sa hijabin, amma hijabin sai ga kaman izgili suke wa shari'a. Sai ka ga an yi hijabin a ɗan nan yake a ɗan ƙirji haka, sai a saka shi yadda ka san kaman gaye wanda ko inyamurai suna iya saka wannan in sun samu wuri. To sai ka gan shi babu yadda yake, wai sai a ce hijabi ne. Wannan gaskiya ya fi kama da yin isgili ga shari'a. Saboda Nana Aisha radiyallahu anha ta ga wata mace da irin wannan, kamar yadda hadisi ya zo cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahimahullah, sai ta kama ta ce, "Allah wadan irin wannan kayan naki, Allah yana fushi da shi." Saboda kenan wani isgili ne ga shari'a a sanya hijabin, amma daga ka gan shi kaga bai kama da hijabi ba, shi kansa an sa shi don ai ado ne. Sai a yi shi ba dan kwali ba, ba hijabi ba, ya fi dan kwali tsawo amma ba hijabi ba, bai ma rufe ƙirjin mace gaba ɗaya. To wannan sai kaga gaba ɗaya manufar sanya hijabi bai tabbata ba. A idan muka duba littafin Hijabul Mar'atul Muslima na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, muhimmin littafi ne, shafi na 54 zuwa na 67, ya kira sharuɗa guda bakwai da dukkan hijabi na shari'a sai ya cika gabanin a ce mar hijabi. Wanda bai cika waɗannan guda bakwai bai ce sunansa ba hijabi ba, sai a nema mar suna. Amma dai a wurin shari'a, shari'ar musulunci, ba hijabi ba ne. Ya ce na farko shine hijabin ya zama ya rufe jikin mace wurin da ake buƙata ya rufe, ya zama jikinta ya rufu da shi. Hijabin da ya tsaya a kan ƙirji ya rufe jiki gaba ɗaya? Sannan na biyu, ya zama hijabin shi da kansa ba ado ba ne a ƙashin kansa. So da haka hijabi a ɗinka shi, a je a masa ado da leshi kala-kala da wani abubuwa da zaka ga kamar stones da ake ado kamar marbles a jikinsa, wannan bai zama hijabi ba. Ka'ida rufe jiki yake so yayi ayi, to sai aka sa ado a jikinsa da ya zama shi kansa adon na jan hankali. Shi kuma hijabi an sa ne don kada mutane su kalle ki, a ɗauke kai daga gare ki. To sai kika masa ado, adon kuma sai ya zama dalilin a yi kallon. To shikenan, the aim has been defeated kenan. Manufar sanya hijabin gabaki ɗaya ya zama an gusar da shi kenan. Na uku kuma sharaɗi ya zama yana da kauri, ya zama isa thick haka da idan aka riƙe za a ji yana da kauri, ba wai a samu yadi da yake kaman wani shaking material da yake iya nuna jiki ba. Akwai wanda suke cewa wai see me through ne ko menene, ko see through ko wani abin da ya kama da haka. Wato ta saka amma dai gashi ado ne, amma dukkan suran jikinta bai canja ba, komai a fili yake. To wannan idan an yi shi ba hijabi ba ne. Sharaɗin hijabi ya zama yana da kauri. Na huɗu, kada ya zama tight, kada ya zama ya matsa jikinta, ya zama wajen ɗinka shi akwai yalwa a jiki. Kada a ɗinke shi ya zama kamar irin kaya da suke skin material wanda zai zama kamar ya ɗame jiki a jikin fata, ba a so. Ana so a yi shi ya zama yana da yalwa. Na biyar kuma, a tabbatar a jikinsa babu turare. Kada a sa hijabi kuma za a je anguwa sai a sa turare. In dai kika sa wa hijabi turare, to ya zama a gida ne, ba na fita anguwa ba ne. Amma in dai za a fita anguwa, to sharaɗi ne kada ya zama babu turare a jikinsa. Sai na shida kuma, kada ya kama da kayan maza.
Kada ya zama da turare a jikinsa. Kada ya zama an sa turare za a je anguwa. Shari'a ta hana matar aure da sa turare za ta je anguwa, sai dai in ke da mijinki ne a mota kuma ba za ku rabu ba, sannan daga inda za ku fita gidanku ne, inda za ku je gidanku ne. To wannan tsakani malamai suka ce ana sauƙi, amma ko a nan barinsa shi fi dacewa. Sai na shida kuma daga cikin sharuɗa, ya zama ba kayan maza ba ne. Dukkan yadin da ya zama ya keɓanta da yadin maza ne kadai, to bai halatta ɗinka hijabi da shi ba, kamar yadda bai halatta namiji ya saka yadin da ya keɓanta da mata. So akwai kuma yadi da ake tarayya maza da mata, kamar yadin shadda, maza da mata na iya sawa, wannan babu damuwa misali. Amma yadin da aka ce na maza ne, to bai halatta kuma a ɗinka hijabi tare da shi ba, dole a bar shi kawai ga na mazan ne. Sai na bakwai, ya zama shi hijabin bai yi kama da koyi da kayan kafirai ba, at-tashabbu bil kuffar. Ya zama tun daga komai nasa, in akwai yadi da yake banta da kafirai kada a dinka. In ya zama akwai yanayin sa kaya da yake banta da kafirai, kada a yi. Idan ya zama akwai launin kala da yake na kafirai ne, to ba a so a yi koyi da shi. So waɗannan sharuɗa guda bakwai sai sun cika shine zai zama mace ta saka hijabi. Wanda bai cika wannan guda shida ba, malamai suka ce ko da ta yi da'awar sanya hijabi, ba ta sanya hijabi ba. Wajibi ne iyaye su saka ido akan 'ya'ya da suke kaiwa makaranta. Dukkan makaranta da za ka kai ɗanka ko 'yarka a ce hijabi haramun ne, bai yi ma'ana musulmi ya kai 'yarsa wannan wurin ba. Ka kai 'yarka makaranta a ce da sanya hijabi da shari'a ta wajabta, wanda yake hana shiga aljanna, kuma a ce haramun ne a makarantar, gaskiya a duba. Kuma abin takaici, wasu makarantun da ake cewa haramun ne na fa musulmai ne. Musulmi ne ya gina makarantar, amma dokar a makarantar shine abi manzon Allah haramun ne. Annabi ya ce a sa, eh, to mu mun ce ba za a saka a nan ba. Don Allah wannan yayi kaji abin bai tada hankalinka ba? Shi annabi ya yi umarni, kai kuma kana musulmi sai ka saka sharuɗan makarantar shine eh, mun san annabin ya faɗa ma ba mu yadda ba. Sai ka kwatanta abin a hankalinka, yaya ka ji shi a ce musulmi ne ya wannan? In wanda ba musulmi bai yi dama ba za ka jahilce shi ba, kai ka kai kanka wajensa. Amma dan uwanka musulmi kuna haɗuwa a sallah, mai yiwa sunansa Muhammadu, ƙarshen daraja kenan ko ka zama sunan annabi daga cikin annabawan Allah, ko sunansa Ibrahim, sunan gaba ɗaya baban annabawa, ko sunansa Isa daga cikin ulul azmi minar rusul, amma ya ce a'a, mu ba za a yi wannan ɗin ba. Bil haƙiƙa waɗanda suke yin makarantu musulmai wajibi ne su kiyaye dokar Allah a makarantun da suke yi. Yan uwanmu da Allah ya ba su dama suka yi makarantu, musamman private schools, a yi iya ƙoƙari a ga duk abin da ya saba wa shari'a ba a yi. Rayuwar ba duniya ba ne, lahira ne. Nan mun zo na ɗan lokaci ne, za mu koma, kuma duk abin da muka shuka shi za mu girbe. Kuma idan ka bar wannan sunna ta sharri ɗin, ba a sanya hijabi, duk wacce ta amince tana son sa hijabi aka tilasta ta ajiye ta amince, zunubin fa yana kanka. Kuma ko ka je kabari nan shekara 100 in ba a sawa, zunubin a kanka yake. Don hadisi a Muslim ya ce wa man sanna sunna sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya sunnantar da wata sunna mai muni da annabi bai karantar ba, ta kuma wanzu a bayan ƙasa, iya da zunubinta da zunubin duk wanda ya koyi da shi har gobe kiyama. So duk wanda ya zo makarantar ya ce mu dokar mu babu hijabi, ko da kai da kai makarantar kana ƙasa shekara 50, to za a baka zunubin saboda kai ka sunnanta wannan dokar. Shi yasa akwai hatsarin mutum ya bar duniya ya gina wani sharri a cikin al'umma, akwai hatsari. Gare zama dokar makarantar ka shine a sa hijabi. Wannan shine dokar, duk wanda ta zo da sa mana hijabi. Saboda ai shi hijabi ba ma addini ba, bai fi kamala ba. Kuma wai rufe abu kan daraja ne ko wulakanci ne? Da Allah, da doya da gold, wanne fi daraja? Da saiwar doya da gold, zinare, wanne fi daraja? Zinare ya fi daraja. Idan ka zo sayan saiwar doya, ka taba ganin saiwar doya a cikin glasses an ajiye ta? A bakin hanya ake zubar da ita. In ka zo saya kai mata ɗiban karan mahaukaciya, saboda tana da araha, za ka ganta tsirara, babu riga babu wando. Amma ita kuma zinare fa, ka taba ga an kasa zinare a bakin hanya? Za ka gan shi a cikin inda ake sai da shi a cikin auduga, an ɓoye, an sa gilashi an kulle. Me dan darajarsa? So abin da aka rufe shi yake da daraja, abin da aka bar shi tsirara kuma menene? Bai da daraja. Da wannan malamai ke cewa in dai wayewa ne bayyana tsiraici, to duk duniya babu wayayye kamar dabba, saboda saniya da rago da akuya da alade tsirara suke yawo. In dai wai wayewa ne tsiraici, to duk wayewanki baki kai akuya ba, don ita bata ma sa ko da dan pant ne a jikinta. In dai wayewa ne tsiraici, to har yanzu baki kai akuya ba.
Wallahi in dai wayewa ne, ai har yanzu kenan wayewa masu bayyana tsiraici ba su kai dabbobi ba. Shi sa in kika saka dan gajeren wando wai kin waye, sai mu ce har yanzu da saura. Akuya ta fi ki, alade ta fi ki, su ko dan fan ba sa sawa. So kaga waye wanda ya zama a wurin alade da akuya ake koyi, to Allah ya kare mu daga wannan wayewa. Amin wa iyyakum. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. A malam, na yi wa mutane limanci na sallah kuma na manta ashe ba ni da alwala. Babbar magana wannan, limamin limamai kenan. Akaramakalla, babbar magana, liman ba alwala. A ka'idar shari'a, mutum bai sani ba a jikinsa babu tsarki, ko ya manta bai da tsarki, ko ya kwanta ya yi mafarki bai sani ba, sai ya zo ya yi limanci wa mutane. Bayan an ƙidar da sallah sai ya tuna fa shi bai da alwala. A ƙa'ida su mamun da ke bayansa, insha Allah sallah su ta yi 100%, amma shi tasa kuma sai an sake ta. Wannan shine magana da Ibnu Qudama rahimahullah ka cikin Almughni, juz'i na farko, shafi 419. Ya faru da sahabban manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi da yawa. Usman bin Affan ya taɓa yin limanci, bai san cewa bai da cikakken tsarki ba, sai bayan an idar sai ya gane Sayyidina Usman, sai shi kadai ya rama sallansa, amma bai ce wa jama'a a yi sanarwa mamu kowa ya zai sake ba. Don haka waɗanda suka bi shi sallah babu wanda ya sake. A Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa, ya taɓa yin limancin sallan asuba. Ashe gabanin ya tashi a bacci akwai mafarki da ya zubar da abin da ke sa a yi wanka, bai sani ba. Ya zo masallaci ya yi alwala, ya yi limanci, aka idar da sallah, yana koma gida kuma da ya duba jikin sai ga ya yi mafarki akwai abin da ya zuba a jikinsa wanda ya dace ya yi wanka. Sai ya yi wanka radiyallahu anhu, ya sake sallarsa, amma jama'ar da suka zo sallan azahar bai ce to ku sake ba. Da wannan yake bayyana in haka ya faru, bakinka alaikum, sai ka yi shiru, sai ka bar jama'a, insha Allah tasu ta yi, amma kai taka yanzu ita ce ke cikin matsala, sai ka yi gaggawa ka je ka ga yadda za ka sabunta. Haka Usman bin Affan radiyallahu anhu an tambaye shi akan cewa mutum ne ya mutane limancin sallah, bayan gari ya waye kuma sai ya ga cewa misali shi bayi da tsarki, yayi zai yi? Sai ya ce sai ya yi gaggawa ya je ya yi wanka ya zo ya sake sallarsa. Bayan ya ba da fatawar, shi ma sai abin ya faru gare shi, ya zo ya mutane limancin sallah, ya koma gida, gari ya waye, rana ta yi, sai ya fahimci a jikin kayansa a shi jiya ya mafarki bai sani ba. To Sayyidina Usman sai ya sake sallar shi kadai, amma bai ce wa jama'ar da suka bi shi sallah kowa ya je ya sake ba. An tambayi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu cewa me janaba yayi limanci bai sani ba, yayi zai yi? Sai ya ce shi ya zama wajibi akan sa yayi wanka ya sake sallah, amma kada ya umurci mamunsa da sake sallah. Haka Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, ya faru gare shi, shi ma yayi limanci da janaba a jikinsa, bayan an idar ya gane, sai ya sake sallah, amma bai umarci mutane da sake yin sallah ba. Wannan yasa aka tambayi kwamitin fatawa na duniya, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, akan mutum ne liman ya zo mutane limanci amma ya manta da bai da alwala ko kuma bai san bai da alwala ba. A juz'i na 6 shafi na 266 suka kafa hujja da abin da ya faru da Sayyidina Umar, cewa tunda Umar shi kadai sake sallah bai ce su sake ba, shi ma liman sai ya sake, amma mamunsa ba sai sun sake sallah ba. So da idan haka ya faru gare ka, ba sai ka ɗauki microphone ka ce jama'a fa jiya liman ko da asuba ya muku sallah fa babu tsarki, a ba buƙatar kai wannan bayanin. Kawai kai yanzu sai ka je ka ji da kanka. Su kuma mamu insha Allah sallar su ta yi. Da wannan shari'a take nuna mana ba ko da yaushe ne ingancin sallan mamu ya dogara akan na liman ba. Akwai lokacin da liman zai yi sallah Allah bai karɓa ba, ma karɓi na mamu. Ana kuma iya karɓar na liman ba a karɓi na mamu ba. So kawai muna jeruwa a bayan liman ne, amma bai zama cewa idan yayi kwafsi da ba mu san da shi ba cewa wai sallarsa ta ɓaci ta mu ta ɓaci, a ba haka ba ne. Shi yasa asar ya ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum fa in akhta'u falakum wa alaihim. Limaman ku suna muku sallah, in sun yi sun dace da ku da su kuna da lada, in kuma suka yi kuskure da ya ba da sallah, su sallar su ta lalace, amma ku ta ku ta yi. So shi yasa kar ka ɗauka wai kullun sharaɗin karɓan sallan ka sai an karɓi na limamin ka. Ana iya karɓan naka, nasa a barmar kayansa, kamar yadda kuma ana iya karɓan nasa a karɓan na mamunsa. Da mu da limamanmu da dukkan mamu, Allah ya sa a karɓi sallolinmu. A rama lokaci ya ja, sai mu tsaya a wurin. Za mu tashi akan aya ta 25 a cikin Suratul Baqara. A jiya mun kammala karatu akan Kalubale da aka yi wa kafirai mushrikai, musamman Larabawa, akan in suna kokwanton ingancin Ƙur'ani su je su kawo littafin da ya kai Ƙur'ani, suka gagara. Su kawo sura 10 suka gagara, su kawo sura ne suka gagara. Wannan ya nuna cewa Ƙur'ani ya ƙure su, babu wanda isa ya kawo littafin da ya kai Ƙur'ani, saboda su suka san Larabci amma sun gajiya. Don haka Ƙur'ani da wannan yake ya zama gagara badau, babu wanda isa ya kawo kwatankwacin Ƙur'ani. Idan akwai wanda yake ji zai iya, to Bahaushe ya ce ga fili ga doki, ko kuma ko da yake da fili da doki bai isa ba, sai dai ga fili ga doki ga mai doki, duka sai an samu ku, an samu fili, an samu doki, an samu mai doki, tukuna sai a yi sukuwa ko. To babu wanda zai iya kawo kwatankwacin Ƙur'ani, don Ƙur'ani ba maganar mutum ba ne, maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. To bayan wannan kuma za mu shiga labarin aljanna, Allah ya samu a ciki. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Wa bashirin ladina amanu, kai bushara ga wanda suka yi imani, wa amilus salihati, da ayyuka na ƙwarai, anna lahum, cewa lalle gare su, jannatin, akwai aljanna kala kala, tajri, wanda ke gudana, min tahtiha, ƙarƙashin ta, al-anhar, korama kala kala. Kullama, a koda yaushe, ruziqu, aka azurta su, minha, daga cikin wannan lambuna na aljanna din, min thamaratin, da ɗan itace, rizqan, na arziki, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqana min qabl, wannan shine irin arzikin da aka ba mu a dama. Wa utubihi mutashabiha, ana zuwa musu da shi kala kala da ke kama da junansa. Walahum fiha, suna da azwajun, abokanan aure, mutahhara, wanda suke tsarkakakku tun asalinsu. Wa hum, alhali su, fiha, a cikinta, khaliduna, za su dawwama dindindin. Allah ka samu aljanna. Duk ayar da ke ba da labarin aljanna akwai daɗin ji. Wa bashir, kayi bushara, wannan ya zama kamar fi'ilul amri ne, ana bushara, ana gaya wa annabi yayi bushara. Sannan khitabun lin nabi wa khitabun li ummatihi, ana ba wa annabi labari kuma ana ba al'ummarsa. Shine wato annabi kayi bushara ga wanda ya cika sharuɗan nan zai je aljanna, ko kuma kai mai tafsiri kayi bushara ga duk wanda ya cika sharuɗan nan zai je aljanna. Don haka kalman bushara shine abin da ake gaya maka ya sa ka ji daɗi. Kalmar fata ana ce mata bashira, wato fatar jiki haka. In an ce bushara shine abu labari mai faranta rai da ke sa fatar ka ta nuna, wanda daga an baka labari mai daɗi duk wanda ya ga fiskar ka ya san kana murmushi. To bushara shine labarin da ke faranta rai. Idan zaka ba mutum kamar an masa haihuwa, an masa wata kyauta, an biya mar kujeran hajji, an biya masa umura, an saya masa gida, an saya masa mota, an bashi admission, an bashi kaza, dukkan wani labari mai faranta rai a musulunci sunna ne ka yi ƙoƙarin wajen isar da shi zuwa ga ɗan uwanka musulmi. Mu riƙa kwaɗayin gaya wa 'yan uwanmu labarin da zai faranta musu rai in dai labarin ya tabbata. Amma in bai tabbata ba, kar mu riƙa dorar da jita-jita kuma. Shi yasa za mu ga Allah ya ta kawo bushara a Qur'ani: wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin, wa basharnahu bi ghulamin halim, wa basharnahu bi ghulamin alimun. Duka bushara ne. Muka masa bushara da Ishaqa, annabi daga cikin manzanni, wato daga cikin annabawa. Muka masa bushara da ɗa wanda yake mai ilimi. Muka masa bushara da ɗa da yake mai haƙuri. Duka wannan shine bushara, a gaya maka labarin da zai faranta maka rai, labarin da zai sa ka ji daɗi. To saboda aljanna ai ba busharar da ya kai wannan. Shi yasa sahabbai mutane 10 da aka musu bushara da aljanna ake cewa al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Mutane 10 da tun a duniya Allah ya duba zuciyarsu tana da tsarki, ya ce su ‘yan aljanna ne. Don Allah akwai abin da a duniya ya kai wannan daɗi?
Tun kana duniya baka ɗanɗani mutuwa baka samu labarin da yake tabbas na yaƙini ne, babu kokonto a kansa akan cewa kai ɗan aljanna ne. Babu labarin da ya kai wannan daɗi. Amma sahabbai sun samu, irin Abubakar, irin Umar, irin Usman, irin Aliyu, irin Abdurrahman bin Auf, irin Sa'id bin Zaid, irin Sa'ad bin Abi Waqqas, irin Abu Ubaida, irin su Talha bin Ubaidullah, irin su Az-Zubair bin Al-Awwam. Waɗannan sahabbai guda 10 a lokaci ɗaya fiyayyen halitta ɗaya bayan ɗaya gaya musu. In ya amsa sallama sai ya ce, kuma Allah ya ce a gaya maka kai ɗan aljanna ne. Da Allah wani daɗi ya kai wannan, kana zaune a duniya ba ka ɗanɗani mutuwa ba, ka samu labarin cewa kai ɗan aljanna ne, kuma labarin da ba kokonto. Don a yanzu an faɗa ba za ka yadda ba. Yanzu kana zaune a ce ga labari daga BBC, alhamdulillah Malam Muhammadu an gafarta masa, za ka yadda? Kai ma ka san yaudara ne. Saboda me? Saboda aljannar ba tasu ba ne. Ai ba a kyauta da abun wani. Shi yasa yanzu ba dama wani ya baka. Duk wanda ya baka aljanna sai ka ce taka ce. Dan daman ɗabi'a ka bani abin da ka mallaka. Sai ka ce abin da ya fi sauƙi, before ka ban aljanna, da Allah ba ni gidanka, saboda shine tabbas. Ai wanda zai baka aljanna ba zai gagara baka gidansa a duniya ba ko? To ban gidanka, ni na riƙe aljannan, ban gidan. Saboda me dalili? Sai ka je baka aljanna ka yi sakire shi kama iska. Saboda mutum bai ba da abin da bai mallaka ba. To aljanna ta Allah ne, shi kaɗai ke da iko ya bayar. Don haka wa bashirin ladina amanu, kai bushara ga wanda suka yi imani. Shine al-imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadr. Imani da Allah da manzanninsa da takaddunsa da mala'ikunsa da duk abin da Allah ya kaddara na alkhairi ko sharri, duk waɗannan ya shiga cikin imani. Wa amilu salihati, da suka yi ayyuka na ƙwarai. Kaga sharɗan biyu ne: imani da Allah na farko, yin ayyuka na ƙwarai. Shi yasa a ka'idar sunna imani kadai bai amfanarwa sai an yi aiki na ƙwarai. Kawai mutum ya zauna ce na yi imani da Allah, sallah fa ya ce ba yanzu ba, azumi fa ba yanzu ba, imanin yayi? Ya yaudari kansa. Dole imani sai an gwama shi da aiki na ƙwarai. Wato ka yi imani da Allah, to ka yi putting imani din a cikin aikinka, kowa ya ga akwai imanin. Don haka imani da aiki na ƙwarai shine anna lahum jannatin, suna sabon aljanna. Shi yasa duk abin da Allah yake yabo a Qur'ani imani ne da aiki na ƙwarai. Ya kira aljannan Firdausu ya ce innal ladhina amanu, ƙarshen Kahfi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Sannan ma
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Wannan aya ke fassara wannan. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle ne wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ko mutum bai jin larabci ya san akwai daɗi a wurin nan. Ka ji maganar kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Lalle aljannan firdausi ta zama masauki gare su, a nan ake tarban su aljannan firdausi. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta dindindin, kuma la yabghuna anha hiwala, ba sa neman canji. A duniya kake neman canji, in ka zauna ka gaji ka ga anguwar Kubwa ta ishe ka, sai ka ce bari mu samu mu matso cikin gari, ko kuma bari na bar Lugbe na da waje kaza. Ai a duniya ana neman canji. Wani ma yana Maitama ko a Sokoro yana so ya bar anguwar ya koma wani wuri. Amma ita aljanna babu wanda za a ba wa shiga cike ce yana neman canji. Duk wanda aka ba an ce canji zai ce nan yayi, ba ma son fita. Saboda ba za ka so a canja ba, saboda ni'ima ta kai kololuwa. Amma a duniya duk ni'ima ana neman canjinta. Duk yadda kake jin anguwa ke da daraja, wani a lokacin yake so ya bata ce ta ishe shi. Amma ita aljanna Allah da kansa ya ce babu wanda za a yi wata yin canji ya yadda. In an ce za a ba yanzu za a maka transfer daga Firdausi zuwa wani, za ka ce mu nan din muke so yayi, ba canji a babu, saboda ita ce kololuwa. So da haka wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, don haka imani da aiki ake yabo. Duk inda Allah yake kiran daraja zai ce imani da aiki na ƙwarai. Akwai ayoyi da dama a Qur'ani, wannan misali ne. Allah ya ce anna lahum, lalle suna da jannatin. Asali jannatun suna ne na lambu, wato a ce lambu. Lambun da ake cewa jannatun shine lambun da ganyensa da 'ya'yan itatuwansa suka sa wanda yake sama da bishiyoyin baya iya kallon ƙasa. Idan kana sama gaba ɗaya bishiyoyin da ganyensu da 'ya'yansu sun sa daga saman lambun ba za ka ga ƙasarsa ba, saboda sun yi inuwa. To shi ake cewa jannatun. Kamar yadda Allah ya ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin. To asalin sunan lambu ne. To wanda yake nuna maka cewa lambu shi kansa ni'ima ne, saboda sunan lambu ne ya zama sunan aljanna. Don ita ma aljanna cikinta akwai lambuna kala-kala, akwai ƙoramai kala-kala.
So da kan kace jannatun ya zama shine mufradi, wato singular. In kace jannatun ya zama jam'i, plural ne. Shi ake cewa jam'ul muannath salim, wato jam'i ne na ɓangaren mace. So jannatun, duk wanda ya imani ya aiki na ƙwarai suna da aljanna kala kala. Don aljanna daraja kala kala ne, aji ɗaya, biyu, uku, har aji 100 ne a aljanna. Class 1, class 2, 3, 4 har zuwa 100. A hadisin Muslim annabi ya ce inna fil janna mi'a daraja, a cikin aljanna akwai daraja ɗaya guda 100. Wani haka da kansa ina ji yana buƙatar shi ko aji da ya ka bashi yayi. Amma annabi ya ce idza sa'altumullah fas'alu fil firdaus, a hadisin Bukhari. In za ku roƙi Allah ku roƙe shi da babban masaki. Ka roƙi aljannan firdaus, ita ce gaba ɗaya ƙololuwar. Kar ka je ka roƙi ajin ƙarshe kuma ka rasa ka faɗa. Allah ya kiyaye faɗawa wuta. Shi yasa in za ka yi roƙon sama kake roƙa kuma aikin saman kake yi. Don haka suna da aljanna tajiri da ke gudana min tahtiha, ƙarƙashin aljanna al-anhar, akwai ƙorama kala-kala. Al-anhar shine ƙorama, wato an ce ƙorama shine kamar a ce kogunan abu da ake samu, ido da ke gudana. Sai ya ce al-anhar ƙwaya ɗaya, sai a ce annahar, wato ido da ke gudana kamar idon ruwa. In an ce al'anhar kuma ya zama ƙoramai, shi kuma ana ce masa jam'u taksir, jam'i ne nasu al'anhar. Allah subhanahu wataala bayyana cewa ƙoraman guda huɗu ne a cikin suratu Muhammad, suratul Qital.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
fiha anharu Allahu akbar. Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannar da aka yi wa masu takawa alkawari. Fiha, a cikinta akwai anharun, ƙorama. Wannan shine fassarar ƙoraman a nan. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, a ciki akwai ƙorama na ruwa amma wanda yake ɗanɗanansa bai canja ba. Ruwa ne mai zaƙi amma natural zaƙi, ba wai shuga aka sa masa wani abu artificially ba. Allah ya ce ruwan ɗanɗanon bai canja ba. Kaga waɗannan ƙoramai guda huɗu ne. Kuma da aka zo na ruwa ba a ce fiha naharun ba, sai aka ce anharun, shi ma jam'i. Malamai suka ce in ka shiga ɓangaren ruwan, department ɗin ruwa ɗin, to shi ma ƙoraman kala-kala ne. Shi sa aka ce fiha anharun min ma'in, don ba a kira ɗaya ba, shi ma ruwan ƙorama kala-kala ne. Ai ko a duniya launin ruwa kala-kala ne. In ka sha wani ruwan sai ka ji daban da wani. To idan ka shiga aljanna ruwa sai irin wanda ka zaba, gashi da zaƙi da ɗanɗano kuma ƙorama kala-kala, kuma ba wanda aka sa shuga, haka Allah ya yi shi. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, sannan akwai ƙorama kala-kala na nono wanda ɗanɗanonsa bai canja ba. Nono da ka sani, ashe nono ni'ima ne. Ruwa babu kokonto shine abokin aiki, kuma babu ruwa babu rayuwa. So wannan ba sai an yi bayani ba. Na biyu sai nono. Nono ashe babban ni'ima ce, tun da shi ma akwai ƙoraman nono bayan nono. Malamai suka ce nono na iya zama kusan a duniya babu abincin da ya kai shi daraja, saboda fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi, in ya ci kowane abinci a rayuwa yakan ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa abdili khairan minhu. Na gode wa Allah da ya ciyar da ni wannan, Allah ka canja mun da wanda ya fi alkhairi. Amma idan ya sha nono sai ce na gode wa Allah da ya shayar da ni wannan, ya Allah ka mun ƙari a cikinsa. Amma bai ce a canja ba, sai ce Allah ka ƙara mana. Da wannan malamai suka ce ashe shi nono in dai aka ce za a yi gaba a duniya to sai dai a koma baya, saboda shi a cikinsa bai neman canji sai dai ƙari. Shi yasa idan Allah ya sa ma kwaɗayin nono, ashe kenan ka dace, yana da amfani a jiki.
So da haka akwai korama na nono wanda ɗanɗanansa bai canja ba kwata-kwata, bai yi tsami ba, ba wai kwana ya lalace ba. Wannan wani nono ne da ke cikin aljanna, darajarsa daban, baya tsami. Sai kuma me? Fiha min labanin laimata ghayr wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina. Sai kuma akwai korama korama na giya wanda ke da daɗi ga masu sha. Giyar aljanna ba irin giyar duniya ba ne. Giyar duniya na bugar da hankali, amma ta aljanna ba ta bugar da hankali. Shi yasa a cikin wani asar ya tabbata wanda ke shan giyar duniya, ko da zai shiga aljanna, an haramtar masa da giyar aljanna. Amma wanda ya haramtar wa kansa giyar duniya baya sha, ya tsaya a wurin da Allah ya haramtar bai sha ba, to idan ya je aljanna zai sha giyar aljanna ya more. Allah ya ji kan Kala Rawu, ya ce shin ya shiga aljanna dan giya zai zama a cikin aljanna. Ya ce shi wallahi dan giya zai. To kaga laifinsa? Ba fa a duniya ba, aljanna ya ce zai zama dan giyan aljanna. Kaga laifi ne? Ya ce shi can zai riƙa wuni, kogin giya zai zauna ya sha ya more. To kaga laifinsa a ciki? Ai bai sha na duniya ba, kuma bai ce dan giya a duniya ba, ya ce a aljanna. Kuma Allah ya ce akwai giyar aljanna, ya ce shi dan giyan aljanna ne. In za ka zama na biyunsa, bismillah, kai ma ka zama gogaggen dan giyan aljanna. Ai ba giyar duniya ba ne, giyar aljanna aka ce. A yanzu akwai laifi na ce Allah ya sa arama ya zama gogaggen dan giyan aljanna? A arama ba za ka yi abin ba? Ai daraja ne giyar aljanna, ai ni'ima ne, ba kaskanci ba ne. Sai mu roƙi Allah ya sa mu zama yan giyan aljanna, amma ba giyar duniya ba. Ai a aljanna ne fa Allah ya ce yayi. Kana ga Allah zai kai abin da bai da amfani aljanna? Kuma ga gaya maka giyar aljanna da rubabbiyar dawa aka yi ta ne? Ai babu wani permutation a cikinta. Giya ce da Allah ya yi kuma ta 'yan aljanna ne, kuma yake musu tallan aljanna da giyar. Kuma ana ce Allah ya sa ka zama ɗan giyan aljanna, kana wasa? Ya Allah, Allah ka sa waɗannan 'yan uwa su zama 'yan giyan aljanna. Amin. Wa anharun min asalin musaffa. Allah ya ce kuma akwai koguna da na ainihin zuma wacce da ke tacacciya ta aljanna. Kaga giyar aljanna babu kokonton, ba irin giyar duniya ba ne ka tsaya bakin hanya kana don Allah original ce ko kuma don Allah ku gaya min gaskiya. Ka san duk mai sayin yanzu zuma sai yayi bayani, don Allah faɗi gaskiya, don Allah dan uwa ta gaske ne? A wallahi ta gaske ne, wallahi mu muka je jeji muka ɗebo. Kaga ta aljanna ba bukatan kai tambaya, kawai kai ka san wannan original ce. So da haka akwai kuma koguna na ainihin giyar aljanna, ƙoramai na giya na zumar aljanna. So da haka in ka je aljanna, ka je ka sha ruwan aljanna, ka wuce ka sha nonon aljanna, ka wuce ka sha giyar aljanna, ka dawo ka sha zuman aljanna, kawai ka riƙa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Duk wanda ya shiga aljanna, duk wahalan duniya an manta da ita, babu abin da za a tuna. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisin Bukhari ya ce za a zo da mutum da ya fi kowa jin daɗi a duniya. Idan ya shiga wuta, aka sa shi a wuta, ɗan shiga na moment ɗaya kawai, irin ya shiga na sakan 3, sai a tambaye shi, da Allah ka taɓa jin daɗi a duniya? Zai ce wallahi bai taɓa jin daɗi ba. Duk wanda ya shiga wutar lahira na sakan 3, duk jin daɗin duniya ya manta. Haka idan aka zo da wanda ya fi kowa wahala a duniya aka shigar da shi aljanna, idan ya shiga na 'yan seconds kaɗan, sai a ce don Allah ka taɓa shan wahala? Zai ce ni wallahi ban taɓa shan wahala a duniya ba, ya manta. Saboda ana manta wahala lokacin da ka sha ta. Idan ta zama theory, yanzu kawai tuno ta kake yi a memory, ka san ba wahala ba ce, don lokacin da kake sha ba haka take ba. To shi yasa duk wahalan duniya in ka shiga aljanna shikenan. Allah subhanahu wataala ya shigar da mu aljanna. Sai mu dage da roƙon Allah subhanahu wataala aljanna, kuma mu yi aikin aljanna. Duk waɗannan ƙoramai suna nan. Kuma a cikin aljanna fa duk abin da kake so za a baka. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Duk abin da kake so, yanzu kawai kana zaune aljanna sai ka ce ina so na ga mala'iku sun gina min masallacin Annur na Wuse 2 ginin zinare, kawai sai ka ga an gina maka. Shine ma duk abin da ka so a rayuwarka za a maka. Kawai ka ce ni yanzu Annur nake so in tuno a duniya, Allah sarki, bari mu ga Annur amma na zinare, sai ka ga an gina maka shi a gefen gidanka. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. A cikin hadisin Bukhari, annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce talakan aljanna, dan alaro din aljanna, dan abamu na fi sabilillahi aljanna in akwai ko wanda ya fi kowa talauci a aljanna, ana tara masa jin daɗin da ya ninka duniya sau 10 ne a ciki.
Shine mai karamar daraja a aljanna. Duk jin daɗin duniya da ka sani ana ninka bar 10 kamanta a duniya. Shine wanda fi kowa talauci a aljanna. In dai akwai yan alaro iya a aljanna, to su ne. To ita aljanna babbar aba ce. Shi yasa duk jin daɗin duniya in ba shiga aljanna ba an yi asara. Kuma duk wahalan duniya in dai ka shiga aljanna to ka manta da wahala din. Allah subhanahu wataala ya samu aljanna. Kullama ruziqu minha, a koda yaushe aka azurta 'yan aljanna ɗin nan da 'ya'yan itatuwan aljanna. Ruziqu minha min thamaratin. Kalmar ruzika fi'ili ne madi mabni lil majhul. Wawun din a nan shine ke zuwa a matsayin na'ibul fa'il. A koda yaushe aka azurta su, wa ke azurta su? Saboda Allah yana turo musu kai tsaye. Mala'ikun Allah suna kawowa. Akwai wildanun mukhalladuna suna nan aljanna. To maimakon a kira sunayen kawai zaka ce a koda yaushe aka kawo musu arziki. Saboda haka kowa na iya kawo arzikin. Min samaratin, daga 'ya'yan itatuwan aljanna. Samara wannan shine dan ice. Jam'in sai a ce thimar ko samaratun, duk yana iya ɗauka. In aka ba su 'ya'yan itatuwan aljanna rizqan, arziki daga wurin Allah, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl. Wannan shine aka azurta mu da shi ɗazun nan ma, ai an kawo shigensa. In ya dandana sai ce abin iri ɗaya ne, amma wannan kuma ya fi zaƙi. Saboda ita aljanna ni'imarta, ni'imar yau ya fi na jiya, ni'imar gobe ya fi na yau, ni'imar jibi ya fi na gobe. Ita kullum ni'imar karuwa yake. Kai kanka aljannan kullum daɗin karuwa yake, baka jin cewa is boring. Shi kuma dan wuta kullum wutan fasaha da basira take karawa. Azabar yau ta fi ta jiya, ta gobe ta fi ta yau, azabar jibi ta fi ta gobe, haka take yi. To shi za su to irin wannan aka kawo. Ibnu Abbas ce sai su ɗauki dan icen suka taba su ce a a a, wannan yafi na jiya zaki. Idan kuma aka kawo gobe sai su ce a to kuma wannan ai yafi na wanda aka babu jiya zaki. Kullum abin da ake kawowa na gaba yafi na baya daɗi. Shine hadha alladhi ruziqna min qabl, irin wannan ne, amma bakin sai ya ce a a, wannan yafi daɗi. Babu ran da za a kawo maka wata ni'ima ka ce na jiya yafi na yau. Duk abin da aka kawo za ka tabbatar a a, wannan din yafi. Sai kuma gobe an kawo sai ka ce to ya aka yi kuma yafi na jiyan daɗi? To wannan shine ni'imar aljanna, haka za a yi ta kawo mutum. Kuma ita aljanna ko bakar magana ba ka ji. La yamassuhum fiha nasabun, babu wani abu, ba mai gaba da kai ko kiyayya. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin. Irin hasada a duniya, wani ya samu promotion, wani bai samu ba, wani ya yi gida, wani bai ba, ana hasada da kai. Aljanna babu hasada, saboda kowa abin da yake buƙata samu, to zai hasada da wani? Babu wani wahala. Allah ya ce ba wani wahalan da ke shafan mutane aljanna, ba abin da sai an dafa, babu wannan. So da haka kana cikin aljanna kawai abin da ka so shi kake ake kawo maka. Kana zaune da iyalanka na aljanna, in suka shiga aljanna su ne matanka aljanna na farko. Iyalanka sai ku zauna kuna taɗi, tana cewa mai gida yaya lokacin da a duniya ɗin nan masara ta ƙare, ya aka yi shinkafa ta ƙare ɗin nan, yaya lokacin da ake bin mu bashin nan, mai gida yaya lokacin da ba a biya salarin nan ba, mai gida yaya time da aka yi terminating aikin kan nan. Sai kana tuno wahalhalu, tana baka labari, ah, ashe mun manta, ashe an yi haka fa. Kawai tunowa kake, memorin kake tuna, amma aljanna ba ruwanka da wannan. Babu cefa ne aljanna, babu biyan gidan haya, bare ƙarshen shekara a ce za a ƙara kuɗi, landlord ya ƙara kuɗi, babu wannan a cikin aljanna. Ba ɗauke wuta a cikin aljanna, ba wanda zai ɗauke maka. So da haka kenan faɗar yara babu nefa a aljanna, don haka ba mai ɗauke wuta a gidanka, ba biyan kuɗin ruwa a aljanna, duk wannan babu. Babu biyan school fees ɗin yara, duk wannan matsala ne. To duk wannan babu aljanna. Jama'a, ai ni'ima ta kai ni'ima ko? To waɗannan dattawa duk wanda ka ce babu wannan aljanna sai ga dattijo ya gyara zama ya ce Allahu akbar, Allah ya ba mu. Amma idan yara kake wa'azi kuma ba wannan suke buƙata ba, saboda in baka iya wa'azi ba sai ka je kana cewa yaro babu biyan gidan kuɗin haya a aljanna, yana biya ne a duniya? Ka ce babu cefane aljanna, a duniya yana cefane ne? Babu biyan school fees, yana yi a duniya ne? Ba zai fahimce ka ba. Wani aminin mu ya je yi wa wa'azi yara wa'azi a islamiyya kanana, wai sai ke gaya musu babu cefane a aljanna, babu biyan gidan haya, babu jinya, babu biyan medical abubuwa, babu biyan school fees, babu cin bashi. Ya ga yana ta bayani duk bai dame su ba, saboda bai burge su ba, saboda a duniya ba sa wannan. Dattijo ne in ka ce babu sai ya fahimce ka sosai, don ya san matsalar wannan a duniya. Sanda ya gama sai wani yaro daga hannu, da ya daga hannu sai ya ce malam, ana wasa da biri a aljanna? Sai ya ce masa na'am, ana wasa da biri. To duk ajin sai ya rude da dariya, kowa yana murna cewa za a yi wasa da biri aljanna. Saboda shi yaro in kace akwai biri za a bashi a aljanna, to ni'ima ta kai ni'ima.
To amma yanzu kuskure faru ka samu daraktan masallacin nan da liman ka ce za a ba su biri a aljanna, ai ya zama punishment. Ka samu dattijo da furfura ka ce in ka je aljanna za a baka biri kai wasa da shi, ai punishment ne, ba zai fahimce ka ba. To shi yaro biri za ka ce masa, kana bayani ka ce akwai wasa da biri a aljanna, akwai wasa in kana son ɗan kare za a baka, akwai mobile phone a aljanna, akwai remote control a aljanna za a baka ka danna, akwai mota da za a baka aljanna za ka shiga cikin mayafin ka lulluɓu da ita. To haka yake so, saboda in ka bashi motar ka baya so, a waje take kwana. Ka bashi mota bata wuce handset ba da zai shiga mayafi su kwana tare aljihunsa, to shine ni'ima. To shi yasa dole kuma fa zaka gaya wa yara aljanna sai ka sanya zaka faɗa, ba ce fa ne zaka faɗa ko biyan landlord ba, nan daman a duniya ma ba sa yi, bai shafe su ba, kai ne dattijo ya shafe ka. Qalu hadha alladhi rizqna min qabl. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, ana zuwa musu da waɗannan abubuwa a cikin aljanna din mutashabiha. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce suna kama da juna a cikin aljanna. In aka kawo maka kayan jin daɗi a cikin aljanna zaka ga yana kama da juna, amma a ɗanɗanon ba ɗaya ba ne. Ana kawo lemo, in ka san lemon duniya sai ka ce a'a, wannan ai yayi kama da lemon duniya, amma kana sha a baki sai ya gane a'a, wannan ba na duniyan ba ne. In ka ce kana so a kawo maka abarba, ana kawowa mutashabiha na kama da juna, kana gani ka san abarba ce, amma daga ka ɗora akan harshen ka sai ka ce a'a, wannan ba irin ta duniyan ba ne. Shine mutashabiha, a sunan iri ɗaya ne. Idan idan ka ya gani zai iya gane wannan irin wacce ce, amma harshen ka daga ka taba sai ya gane to abin ba ɗaya ba ne. Amma suna da siffa kana iya ganewa, amma ba za ka iya gane akan harshe ba. Sai ka gane cewa ashe kenan wahala muka yi ta yi da kuɗin mu muna sayan abarba a duniya, muna sayan lemo da ayaba, ashe wahala muka yi ta sha, ashe wahala ne aka yi ta hada muna shan fruit salad, ashe wahala ne. Saboda ka ɗanɗana na aljanna sai ka gane ashe a duniya kaman kunun maɗaci kake sha. To shine sai mutum ya ce a'a kai, ashe haka muka zauna da kuɗin ka ka saya, kuma mutum ga wannan najiransa a nan wurin. To yasa duk abin da baka samu ba ni'ima a duniya, ka bari ka je aljanna ka ga abin mamaki. Kowa his excellency ne a cikin aljanna, babu wani wanda yake ba mulki ba, kowa mai mulki ne. Walahum, kuma suna da shi, fiha, a ciki, azwajun, abokanan aure. Idan namiji ne za a bashi matan aljanna, su ne azwaj. Asali a harshen Larabci kalmar zaujun yana ɗaukan namiji da mace. Ƙa'ida malaman fara'id na raba gado suka fara sa zaujatun mace, wannan ta'un na ƙarshe su suke ƙarawa, saboda idan suka yi jadwali database suna raba gado na kamar an yi creating database, mutum ya rasu ya bar uwa da uba ya bar mata, ko kuma a ce ɗa ya rasu ya bar uwa da uba, ko kuma a ce misali mace ta rasu ta bar miji da kaza. To sai suka buɗe table ɗin suka yi kaman zaujin namiji, zaujin mace, sai a samu confusion, sai ka yi kuskuren sa rabon namiji a mace, na mace a namiji. To sai suka ƙara ta'un sai zama zaujin namiji, zaujatun mace. Larabci ya yarda da haka, amma asalin Larabcin Ƙur'ani zaujin namiji ne, zaujin mace. Uskun anta wa zaujukal janna, ba a ce wa zaujatuka ba, sai ce wa zaujin. Kuma rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina, ba a ce zaujatuna ba, ba a ce rabbana hablana min zaujatina ba, sai aka ce min azwajina. Kuma sai ya ce wa aslahna lahu zauja, bai ce zaujatahu ba. So da asalin Qur'ani idan ya zo zaujin namiji, zaujin mace, a nan babu bambanci na gender. In plural ne aka ce azwaj, ya zama jam'u taksir, ya ɗauki namiji ya ɗauki mace. Mata sai ka ce azwajin, maza sai ka ce azwajin. Da wannan wasu malamai don su kwantarwa mata hankali sukan ce Ƙur'ani da ya zo ya kira azwaj, ai bai ce kaɗai wa maza ne banda mata ba, tunda duka ya ɗaukan maza da mata. Ita mace duk abin da take so na jin daɗi a cikin aljanna za a bata. To mata sai su ce ai akwai hurul ain a cikin aljanna, to yayi sufa? Wasu malamai suka ce to ko hurul aini da Allah ya ba wa maza, mata suna da rabo irin nasu. Saboda me? Saboda ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada, kuma lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Abinda kake so aljanna Allah zai providing for you. Babu abin da zaka so aljanna ba za a baka shi ba. In dai aljanna ne, babu wata ni'ima da kake buƙata da babu ita. Shi yasa a cikin aljanna in ga maza ne akwai matan hurul ain. Fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne duk iya son jin daɗi bai taba jin labari ba, duk iya kirkirar labarin mai labari Ya kirkiri labari bai isa ya kirkiri irin ni'imar da ke cikin aljanna ba. Duk iya kirkirar labarin mutum, ka ce zauna ka kirkiri kololuwan ni'ima, idan ya gama to bai kan daɗin aljanna ba. Zuciyar ɗan adam duk iya hakaito daɗi da ta yi, annabi ya ce ba za ta iya hakaito daɗin cikin aljanna ba. Shine wala khatar ala qalbi bashar. Za a ba mutum hurul ini. Shi yasa Allah ya bayyana siffar su a cikin suratul waqi'a, inna ansha'na hunna.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Allah ya ce inna an sha'ana hunna insha'a, lalle mu muka halicce su halitta ta musamman, waja'alna hunna abukara, muka sanya su 'yan mata ne, ba su taɓa sanin wani namiji a rayuwa ba, wanda kuma suke tsarorin juna. Allah ya ce li ashabil yamin, Allah ka samu a cikinsu. Duk waɗannan ni'ima na waɗanda suke ashabul yamin Allah ya tanada, ba na kowa da kowa ba, kawai nasu ne. Wa kawa'iba atraba, duka su ne, ka amsalin lu'lu'il maknun. Duka waɗannan ni'imomin ne Allah yake describing matan aljanna. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce mutum na zuwa aljanna za a fara bashi guda biyu matan aljanna. Amma fa iyalanka na duniya su ne masu me? Su ne shugabannin matan aljanna. Idan ka shiga aljanna matanka suka shiga, waɗannan hurul ini suna ƙarƙashin matan ka na duniya ne. Su iyalanka ke zama su riƙa ba hurul ini umarni, a yi kaza a bar kaza, muna so a yi kaza, duk waɗannan komai shi ne. Su waɗannan hurul ini don ba su zo duniya sun sha wahala ba, so akwai wannan ƙarancin experience na rayuwar duniya. Duk wanda ya gogu a duniya ya ba ɗaya ne da wanda ya samu kansa a can ba kawai. A ce mutum ya rayu bai san ɗauke wuta ba, bai san yan kwanta-kwanta an tara hanya ya juya da mota ba, bai san biyan haya ba, bai san ɗauke ruwa ba, duk waɗannan fitintunin rayuwa ba su sani ba. Ashe akwai ƙarancin experience da ya dace matan ka na duniya su jagorance su. So da haka matan aljanna su suke sama da hurul ain. Kuma su Allah ya bayyana cewa mutahharatun, azwajin mutahhara. Kalmar mutahhara yafi a ce tahiratun. In ka ce tahira mai tsarki, mutahharatun wanda Allah ya riga ya tsarkake ta tun asali. Wannan ismul maf'ul ne, mutahharatun ala wadani mufa'alatun. Amma in ka ce tahiratun ala wadani fa'ilatun. So da haka siga na mutahhara wanda tun asali Allah ya riga tsarkake ta, ismul maf'ul ne. Su tsarkakakku ne. Matan aljanna ba sa kaki, balle su yi bawali, balle su yi bayan gida, duk waɗannan ba sa yi. Siffar su idan mutum ya tashi suna ne yadda ka san wani irin fatan halittar jikinsu, tunda ba su sha wahala ba aljanna suke. Idan kana son gyara hula a jikin ɓargonta kake gyara hula, sai kai haka ka tsaya dakata a gari sai ka gyara hular ka. Wani ustazu ya gyara zama sosai, da ya gyara zama ya matsa ya matsa ya ce Allahu akbar, ina ji abin yayi go. To wannan shine ni'imar da Allah ya halitta aljanna. Shi yasa dukkan wani abu na duniya na sabon Allah mu haƙura da shi, saboda rayuwar duniya yar kaɗan ne, ta aljanna fa ba ta da iyaka, babu ran da take karewa. Ita rayuwar duniya yar kaɗan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah yake cewa ma ana fi duniya illa karakibin qad istadalla tahta shajara thumma raha fatarakaha. Ni a duniya ba komai ba ne, rayuwar duniya kamar mutum ne yana tafiya a jeji sai ya ji ya gaji akan dabbarsa, sai ya sauka gindin bishiya sai ya dan huta, da ya dan huta da rana sai ya koma kan dabban ya wuce. Dan hutu gindin bishiya da matafi yake a jeji shine kwatankwacin rayuwar duniya gabaki ɗayanta. Duk duniya gaba ɗaya shine kwatankwacin hutu da wanda ya gaji a gindin bishiya ya wuce. Me yasa za ta yaudare mu? Mutuwa fa practical ne yanzu, ba theory ba ne. Babu bukatan aya ko hadisi, kai ka san ko makwabcinka ya rasu, ko wanka ko kaninka ko kawunka ko babbanka ko mahaifi ko mahaifiya ko kakannu, babu wanda zai ce ga babansa, ina kakanka gashi, kakan babanka gashi, kakan kakanka gashi, kakan. Akwai wanda ke da wannan? Ashe kenan tabbas ce ita. Ba bukatan aya ko hadisi, ta taba gidanku, ta taba zuriyarku, babu wanda ba taɓa musu ba. Shi yasa Qur'ani ya zo bai ce maka wallahi zaka mutu, saboda wannan ba buƙatar rantsuwa, saboda idan kama ya gani. Idan ƙarfi na hana mutuwa, akwai wanda ya fi ka ƙarfi ya tafi.
Idan tsoron Allah na hana mutuwa, ina Manzon Allah yake sallallahu alaihi ya koma zuwa ga Allah. Idan ƙarfin mulki na hana mutuwa, ina Fir'auna da yake da soja alf alf wa mi'atai alf? Idan yana bacci a gida, personal security sa mutum miliyan 1.200 ne. Miliyan 1.200 ke gadin gidansa idan yana bacci. Wannan 8 ɗinsa kenan da suke gadi a dare in yana bacci after working hours. Mutum miliyan 1.200 ya koma zuwa ga Allah. Idan dukiya na hana mutuwa, ina Karuna da shi bankin ma nasa ne? Dukiya bai san ƙarshen ta ba, ya koma zuwa ga Allah. So shi yasa bin Allah bai hana mutuwa, sabon Allah bai hanawa. Ajali ne, idan yi dole a tafi. Amma abun shine bayan fa mutuwar akwai wata rayuwa a lahira. To kuma waccan rayuwa ita ce tabbas, wannan ba tabbas ba ne, don wannan tana da ƙarshe. Yanzu mai iya yiwa ne a masallacin akwai da ba za a yi magariba da shi ba. A shi kenan tabbas duniya babu tabbas a cikinta, in dai ba za a iya magariba da wani ba. Kuma kowa a cikinmu ya amince anytime zai iya barin duniya, saboda babu wanda ba ta wasa mutuwar fuju'a ba. Ka rabu da mutum ko ka yi magana da shi ko kwanaki kaɗan, kawai ka ga ya rasu. Ka shiga social media ka ga Facebook page ɗinsa yana nan, sai ta'aziyya ake, shikenan kuma ya tafi, ba kuma yadda za a iya dawo. Kuma tun da ake tafiyar nan babu fa wanda ya je lahira ya bugo waya. Wannan mu riƙa tuna wannan. Duk waɗanda suke sanannu a wajen kimiyya, babu wanda ya je lahira ya yi phone call, ya kira iyalansa aka ce fa ya tafi amma ya samu ya yi waya. Duk waɗanda suke masana kimiyya a duniya da suka kera na'urori sun je, babu wanda ya email har yau, babu wanda ya text message har yau, babu wani wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo. Har yanzu kowa ya ji shiru kamar an shuka dusa. Kai ka san akwai magana a wurin. Tun da ake tafiya babu phone call, babu text message, ko miss call ba a yi ba, ba a taɓa yi ba. Kuma kai in ka ga miss call ɗin mace ce, ka san ba shi ya bugo ba. Kuma babu wanda ya je can ko da dabarbaru ya samu koda internet ɗin airport ɗin lahira ya maka email, ba a samu ba har yanzu. Tun da ake tafiya shiru, babu wanda ya sako. Ai maganar babba ce. A nan kadai aka tsaya ishe mu wa'azi. Kuma tun ba a haife mu ba ake tafiya, tun muna ƙanana ake tafiya, har muka yi wayo ake tafiya, kuma har a yanzu ba mu samu wanda ya je can ya ba mu labarin me ke faruwa ba, kuma tafiya ake yi. Jama'a, wannan bai sai ta da hankalinmu ba? Mafitar ɗaya ne fa kawai, shine mu bi Allah. In muka bi shi mun yi nasarar tafiya. Amma duk inda akwai wasa a wurin, da an samu wani gogaggen injiniya ko hardware engineer ko software engineer da zai je can ko da dabarbaru ya yi email ko ya yi text message ko ma ya bugo waya a ce wallahi ya tafi lahira ma ya yi waya, da sai an samu wanda zai je can ya yi dabara. Amma fa har yanzu babu wanda ya yi. Kuma duk wanda suka kera technology da farko suna can, amma babu wanda ya yi. To wanda yake gaya mana fa lalle a can nan akwai magana. Ingancin rayuwar can shine yaya muka bauta wa Allah a duniya. Kawai bautar mu wannan a duniyan nan, a nan ake gina lahira. Yaya muka rayu a duniya, waɗanne irin ayyuka muka yi a duniya, wannan shine zai saving ɗinmu a lahira insha Allah ta'ala. But as long as ba mu duba duniyar mu ba, ba za mu je lahira mu shirya ba. A nan duniya ake shiryawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon shiryawa. Allah ya ce za a ba su waɗannan, wa hum fiha khaliduna, a cikin aljanna kuma za su dawwama dindindin, ba a fita a cikinta. Ba mutumin da zai shiga aljanna ce yanzu an fasa baka, zo ka koma wuri kaza, babu. In dai aka shiga aljanna ba a fita. Amma ita wuta ce akwai musulman da za su shiga saboda sun yi manyan zunubai, daga baya in sun kammala remedials ɗinsu sai a dawo da su aljanna. Amma ita aljanna aka shiga cikinta babu ranar fita. Ba wanda za a ce za ka je aljanna kai shekara kaza, daga nan ka koma wuta. A'a, duk wanda ya shiga aljanna daga ranar ya gama komai, babu wani abin da ya saura masa. Kawai kana shiga aljanna rayuwa ta kare, ba komai. Akwai waɗanda Allah yake musu ni'ima, in ma za su shiga aljanna ko hisabi ba a musu. In suka zo gaba ga Allah kawai hisabi ba a yi, littafin aikin su na rufe, sai Allah ya ce udkhuluha bi salam, kawai ku shiga cikin da cikin aminci, saboda sun yi wa Allah biyayya yadda yake so, aikin su ba zai duba ba. Shi yasa hadisi na manzon Allah ya tabbatar da masu shiga aljanna babu hisabi babu azabiya ana samun mutum 70,000. A wani hadisi ingantacce a cikin littafin Sahih ta haƙiƙin Riyadu Salihina da kuma sharhan Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala da sharha na Fathul Majid, Annabi ya ce ya roƙi Allah daga 70,000 a ƙara mar 70,000 sau 70,000, Allah ya amsa masa. Shine masu shiga aljanna ba hisabi babu azaba. Akwai mutum biliyan 4 da miliyan 900 cikin al'umman nan, babu hisabi babu azaba. Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikinsu, ya samu shiga cikin ta dindindin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad.
وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم. أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a na Annur da ke nan Wuse 2 a Abuja don tafsirin Ƙur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin jama'ar da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. List da mala'iku ke haɗawa na jama'ar da ake gafarta musu, ake ‘yanta su zuwa ga aljanna a wannan wata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara muna cikin ‘yan aljanna ɗin. A jiya mun tsaya kan darasi na 13, yau za mu tashi kan darasi na 14 insha Allahu ta'ala a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Azumi na tafiya, kamar yanzu aka fara, amma yanzu dai kusan yau in an kai an yi sati 2 ana azumi. Wannan babban darasi da muke koya shine kwanakinmu suna karewa, sai mu tabbatar da tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara kyau. To shine rayuwar duniya, kwanakinka suna ƙarewa, alaƙar ka da Allah tana ƙaruwa, tana yin kyau. Amma idan kwanaki suna ƙarewa kuma alaƙa da Allah na lalacewa, to ba bala'i da fitina da ya kai wannan. So da haka sai mu dage lokacin da kwanakin ke karewa ya zama alakar mu da Allah tana karuwa, darajarsa a wurinmu, a darajar mu a wurinsa tana karuwa, bautar da muke masa tana karuwa, ƙaunarsa da muke tana karuwa. To wannan shine ribar tafiya din. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Yan uwa da dama sun turo tambayoyi da yawa na neman addu'a. Dukkan wanda ya turo takarda, ko na gani ko ban gani ba, Allah subhanahu wata'ala san bukatarsa. Dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Wanda suke da buƙata a zukatansu ba su bayyana ba a wannan wuri, muna roƙon Allah dukkan bukatun alkhairi Allah ya biya mana. Waɗanda suke sauraron mu a ko ina suke, ko da ba sa nan, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana da su. Waɗanda ba su ma sauraro, ƴan uwanmu musulmai da ke da damuwa, muna roƙon Allah ya magance musu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba. Kamar yadda aka saba kullum, akwai 'yan tambayoyinku da babu laifi a fara da su a cikin takaitaccen lokaci gwargwadon abin da ya sawwaka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa malam fatan alheri da fatan Allah ya haɗa mu ga baki ɗaya kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a gidan aljanna. Amin." Shi ma da kansa ya yi amin ɗin. "Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya kasance yana da yawan mantuwa kamar na karatu, akwai wata addu'a ko magani a addini da shari'a ta yadda ya yi? Allah ya mai da malam gida lafiya. Amin." Wato iya nufin gidan an tashi a karatu. Eh, akwai abubuwa da shari'a ta karantar na takaita mantuwa. Asalin shi mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. Irin ɗan kaɗan ɗin nan Hatta annabawa Allah subhanahu wata'ala yakan dan jarrabe su da shi. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Kuma ma summiyal insanu bil insani illa li nisyanihi. Ba a kira mutum da mutum ba sai don mantuwa. Asalin kalmar insan, wasu malamai suka ce daga kalmar nisyan na mantuwa aka ciro sunanmu. Wato root word ɗin sunan mutum da Larabci daga kalmar mantuwa ne, sai aka ciro sunan aka bayar saboda ɗan adam mai mantuwa ne. In ba da mantuwa ban aka yi darasi aka kira labarin wuta, ba mai iya zuwa gida ya bacci. Amma wani ya koma ya baccin ma har sai makara. To saboda mantuwa ne yasa wasu abubuwa muke manta da su. Idan mantuwa yayi yawa, ko mutum yayi karatu ya zube, ya fahimta daga baya ya manta, ko mantuwa na mu'amala, wannan in yayi yawa, to akwai magani da ake takaita shi a cikin shari'a, wanda yana takaita matuƙa da gaske, yana iya raba ka da insha Allah ta'ala kashi 99 cikin 100 na mantuwa. Dan wannan ƙwaya ɗin sai kai haƙura da shi, daman da haka aka halicce ka. Daga cikin abubuwa da malamai suka karantar da ke taimakawa mutum wajen rage mantuwan karatu ko ya ƙara mana ƙarfin memory idan mun karanta, ya zama ƙirjinmu ya riƙe abun sosai, ya zama ba ma manta shi da wuri, kuma karatun yakan zo da sauƙi idan mun haddace ya zauna, in mun haddace Ƙur'ani ya zauna, in mun haddace physics ya zauna, in mun haddace biology ya zauna, chemistry ya, duk abin da ka karanta dai ya zauna. Ina yi wannan da 'yan makaranta saboda yawanci waɗannan haddace su ake yi. To akwai abubuwa da ake yi wanda ke taimakawa. Mafiya yawan maganganu ɗin Imamul Khatib rahimahullahu ta'ala kawo cikin Aljami nasa, juz'i na 2, shafi na 387 har zuwa na 397, kusan shafi 10 cikin littafinsa na Aljami juz'i na 2, ya yi ta maganganu akan hanyoyin da ake bi a takaita mantuwa. Na farko akwai al-ibtiadi an dhunub, ƙoƙarin nisantan yawaita zunubi. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga zunubi, sabon Allah da yake, ya takaita shi. Takaita sabon Allah na ƙara memorin mutum ƙarfi, yana sa hadda ta yi sauƙi gare shi, kuma aka haddace ta zauna, yana sa a samu ƙarancin mantuwan karatu. Duk abin da ake so a fahimta sai ga kana ta cin A a jarabawa, kawai mumtaz ne, za ka yi ta samun imtiyazi. To shine nisantan sabon Allah. Daga ciki akwai maganar da ake jinginawa zuwa ga Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, cewa ya tambayi Waki', yunsabu ila Shafi'i, sai dai isnadin akwai makal a ciki, amma dai kauli ne mashhuri, cewa shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Na kai ƙara, ina kuka, inji Imamu Shafi'i rahimahullah, wajen Waki' akan cewa da ina hadda ta zauna, yanzu idan ne hadda ba ta zama. Sai Imamu Waki' rahimahullah ya ce ina maka wasiya da barin sabon Allah. Idan ka nisanci sabon Allah to karatu zai zauna. Shi yasa waɗanda suka fi kowa tsoron Allah da biyayya ga Allah sun fi kowa ƙarfin memory a tarihin duniya. In ka duba irin hadisan da irin Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya haddace, yana da haddan hadisi miliyan 1 a kirjinsa, kuma isnadi da matani sai ya gaya maka tun daga haddathana wani an wani an wani, guda miliyan ya haddace. Imamu Bukhari rahimahullah ya haddan hadisai sama da 600,000 a rayuwarsa. Imamu Shafi'i rahimahullah ya kai matakin da saboda ƙarfin hadda, idan ya buɗe littafi yana karanta, in yana karanta shafin dama sai ya ɗora hannunsa akan shafin hagu, saboda idan yana karanta dama idansa ya kuskure ya kalli hagun, to sai shiga tsakanin haddan dama, saboda idansa in ya gani, matuƙar idansa ya karanta, to insha Allahu ta'ala baya mantawa. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah makaho ne, bai gani. Yace amma ma qultu li muhaddithin qattun a'idni, ya ce tunda nake ba a taba gaya min hadisi ina makaho nace a maimaita ba, duk wanda na buɗe kunne aka faɗa na haddace shi. Yace ana karanta min hadisi awa 2 ana tilawa, in an gama sai in maimaita daga farko har ƙarshe gaba ɗayan su. Yace Allah bai taba jarraba ni kunne na ya ji saƙon addini bakina zai faɗa zuciyata bata kawo shi bakin ya faɗa ba. Saboda me? Saboda biyayya zuwa ga Allah. Shi yasa duk lokacin da sabon Allah yayi yawa, to ƙarfin hadda na lalacewa. Shi yasa zaka ga gayunmu da suke jami'o'i wanda suke nigogi ai ta gaye, sai gan shi kullun daga E sai D sai F, ba abin da yake, saboda me? Duk a cikin sabon Allah, wayarsa sabon Allah, maganarsa sabon Allah, kullun suna club, an haɗa party ne, an yi kaza, kenan. Kaga mutum wandan sai yadda ka san katafila kamar zai tashi, yadda ka san jemage haka yake. To shi yasa in ka bi Allah haddan tafi zama. A baya ga wannan akwai asar da ya zo shi ma cikin littafin Al-Khatib na Imam Al-Baghdadi rahimahullah a cikin Aljami nasa, cewa sa'ala rajulun Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wani mutum ya tambayi Imamu Malik namu, ya ce ya Abdullah, ya kai baban Abdullahi, ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, ya ce menene yake gyara haddar mutum ne? In ina so in gyara haddata, na riƙa haddace abu na karatu na zama.
Sai ce masa tarkul ma'asi, barin sabon Allah. Duk mutumin da ke son gyaran hadda, ya ce ya yi ƙoƙari ya ga ya bar sabon Allah, ya takaita iyakan takaita sabon Allah na sa duk karatu da ake, kana karatun digiri ne, baccalaureate, magister, doctora, ko kana karatun MSc ko MBA da ma'aikata ke yi, ko PhD kake yi, ko wani course kake yi, in dai kana son wai saukin hadda, to ka tabbatar sabon Allah ka takaita shi. Idonka ya takaita sabon Allah, kunnanka ya takaita ji, bakinka ya takaita faɗa, to za ka ga abin mamaki. Na biyu daga cikin abubuwa da ke sa ƙarfin hadda da kuma sauwaƙe wa mutum fahimtar karatu shine kasratu zikirillahi, yawan ambaton Allah. Bakin mu ya zama yana yawan ambaton Allah, su astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Ko da guda ɗaya cikin su kai ta maimaitawa. Yawan ambaton Allah yana takaita mantuwa. Shi yasa Qur'ani yake cewa wa dhkur rabbaka idza nasita. Kaga sai ya kira mantuwa ambaton Allah, ashe yana kore mantuwa. To insha Allah ta'ala a lokacin da kake yawan ambaton Allah, to wannan yana taimaka maka wajen kore dukkan cutar mantuwa. Ko da agreement ka yi alkawari da wani, ka ce af na manta wallahi, ni dai na san a daren nan ina da wani abu amma na manta. In dai kana yawaita ambaton Allah, insha Allah ta'ala mantuwa zai karanci. Da zama a temple ana taɗi, mu yawaita ko astaghfirullah, su subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Wannan muhimmin abu ne. Na uku, al-ibtiad an kathratil akli wa shurb, ƙoƙarin nisantan yawan ci da sha. Kada mutum ya zama cikinsa kullum idan ya fara cin abinci kamar yaro ƙarami ya kama nono. Ya dace ka sani sunna ta karantar da kai ciki uku ake rabawa. Kashi ɗaya cikin uku a ci abinci, ɗaya cikin uku na biyun kuma a sha ruwa, na ukun a bari don numfashi. Amma wani idan ya tashi, musamman lokacin buɗe bakin aka dafa abincin, idan ya ci abinci ya gama, cikinsa kamar an kifa ƙwarya a kai, za a gan shi dam haka ya yiwo gaba. Mutane da dama ai abin da yasa kenan ba a iya sallan tarawihi ba a komai, saboda ya ci abin na fitan hankali. To lalle yawan cin abinci da yawan shan abun sha ya wuce iyaka, ya zama priority ka a rayuwa, kawai a rayuwa ka cika koshi, to wannan yana kawo matsala a hadda da kuma fahimtar karatu. Shi yasa Allah ya aibata waɗanda suke rayuwar duniya kawai don su ci. Walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru mathwal lahum. Saboda rayuwar kawai abinci ne. To shi yasa musulmi na ƙwarai abin da ake so ya zama shine ya akul li yahaya, amma wa ghairu aqil kuma ya haya li ya'kul. Shi mai wayo yana cin abinci ne don in ba ba za a rayu ba, amma mara wayo kuma ita rayuwar dukkaninta cin abinci ne. In hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Shine we dine and wine, kawai a yi ta ci. To wannan ba rayuwar mai imani ba ne. Ba a ce kar ka ci daɗi ba, ka ci nama, ka ci duk abin da kake sha'awa, amma ka riƙa takaitawa, ba a riƙa ci na fitan hankali ba. Kar a buɗe ciki, ciki ya waye gari bayi da haƙuri ko kada. Wannan yana kawo matsala wajen karatu. Na gaba, na huɗu, shine akwai ababen da ake ci da suna taimakawa mutum wajen samun ƙarfin memory insha Allahu ta'ala, wanda malamai sun kawo, kamar shi Imamul Khatib ya kawo cikin Aljami nasa, juzu'i na 2, shafin 397, ya yi maganganu. Daga cikinsu muhimman abubuwa akwai zuma. Akwai Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Abdullahi bin Shihab az-Zuhri rahmatullahi alai ya ce alaika bil asl fa innahu jayyidun lil hibz. Ina maka wasiya da shan zuma saboda zuma tana taimakawa wajen samun ƙarfin hadda. In dai kana son ka riƙa karatu ya zauna, ko me ka haddace ya zauna, ya ce to ina maka wasiya da zuma. Kar ka riƙa rabuwa da zuma a falon ka, ƴaƴanka ka riƙa saya musu zuma, ana dan ɗiga musu akan harshe suna sha. Insha Allah zai sauwaƙe musu wajen fahimtar karatu da zaman karatu idan sun karanta. Wasiya ce muhimmiya. Kuma Qur'ani, mu duba magana dai akan zuma: sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas. Daga cikin maganin da zuma ke yi shine ƙarfin hadda da kuma kore maka mantuwa insha Allahu ta'ala. Haka akwai Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai ya mana wasiya da cewa alaikum bil luban, ku yawaita aiki da luban. Mun san luban ko? Akwai wani mai da ake kiransa luban, ana kawo shi a kwalba. Asali ana kiransa da Turanci da cewa raisin gum. Asali kaman wani gum ne na jikin wata bishiya da ake ɓare ainihin ɓawanta. In aka cire to ana ciro shi kaman ƙaro haka yake. To shi ake ce masa raisin gum da Turanci. Yana da matuƙar muhimmanci aiki da shi. Ana iya shafa shi akan ciwo, ana iya shafa shi a fiska da wuya da ƙirji, ana iya shan sa, akwai wanda ake sha. Ko a garin nan zaka sami luban. In ka je ka ce zaitu luban a wurin masu sayarwa, akwai kala kala. Ka nemi kala kala, wanda ake iya sha da wanda ake iya shafawa a yi magani. Duk waɗannan suna da muhimmanci. Ya ce to ina muku wasiya da bil luban fa innahu yushajji'ul qalba wa yudhhibu nisyan. Saboda luban din yana ƙara wa zuciya ƙarfi, saboda a Musulunci ilimi a zuciya yake.
Kuma zuciya ne matattaran ilimi, ba a ƙwaƙwalwa yadda muke faɗa ba. Ita ƙwaƙwalwa kawai saƙo ake tura mata, amma asalin ilimin fi sudurin ladina utul ilma ne, a kiraje yake. Kuma yana tafiyar da mantuwa. Idan ana aiki da luban, yana korewa mutum yawan mantuwa. A yawaita aiki da shi, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Haka Imamu Zahabi rahmatullahi alai ya ce daga cikin abin da ke da muhimmanci akwai aiki da zabib, zabibi. An san zabib ai ko? Shi kan zabib ai da Hausa ma zabibi ake faɗa. Ana iya shansa, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Shi zabib ana kiransa da raisin, sunansa raisin da Turanci. Yana da matuƙar, dried grape ne, yana nan za a gan shi kamar yadda grapes suke haka, haka yanayin sai yankin an ga 'ya'yansa. To shi ma yana da muhimmanci. Yake cewa man ahabba, dukkan wanda yake so ya kyautata haddansa, falyakulu zabib, ya yawaita cin zabib. In dai ana yawan cin zabib, insha Allahu ta'ala hadda tana zama kyakkyawan zama. Sai na biyar daga cikin muhimman ababe akwai alhijama, yin ƙaho, wato cupping kenan. Yawanci ba duka likitoci ke so ba, amma lalle Manzon Allah ya karantar da ƙaho. Kuma duk wanda ya fatawa ta saba ta Manzon Allah, sai dai mu ce yi haƙuri. In ma bai haƙuri ba, bai dame mu ba, dan mu Manzon Allah aka wajabta mu bi. Shi yasa Manzon Allah duk inda ya dage wani lokaci sai ya ƙaho. Saboda haka likitoci da wani, akwai wanda suka amince, akwai wanda ba su amince ba. To wanda suka amince, alhamdulillah, mu da ku muna tare. Wanda ba ku amince ba, ko ku yi haƙuri ko ba ku yi ba, mu dai muna tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai akwai binciken likitanci da dama da ya tabbatar da ƙaho na da muhimmanci. Yin ƙaho yana da muhimmanci, musamman yin sa a kai, ana yin sa a musamman a nan wuraren. Shi yasa an kaje irin ƙasar Saudiya, za ka ga akwai wurare na ci gaba na zamani da za ka je a maka ƙaho, sai ga mutum na dawafi nan ɗinsa da nan, za ka ga an ɗan kekketa, wannan bakin jinin ya fita. To yin ƙaho a kai yana ƙara ƙarfin hadda. Shi yasa magabata ba sa wasa da shi, suna yin ƙaho sosai. Irin su Imamul Bukhari, sai kaga idan suka yi tilawa duk sun mai da hadisai da Qur'anin kamar Suratul Fatiha. Mutum a ko ina yake haka yake karantawa. Kuma baya da wannan, ma'arufun ne bi tajriba, an gwada an gani, mutane sun yi kahon kuma da suka yi a kai din kuma ƙarfin haddan ya karu. To kaga abin da aka gwada ya maka amfani, ai ba wani bukatan hujja da kake nema da ya wuce wannan. Haka cikin Tibbun Nabawi in muka duba, an kawo hujjoji da dama akan muhimmancin yin ƙaho, yana kara ƙarfin hadda. Sai kuma na gaba, na shida kenan, dukkan acidic food a riƙa avoiding ɗinsa. Too much acidic food, wato nau'in abinci da ke da acid da yawa. In dai acidic food ne, acid din yayi yawa, to mu rage consuming ɗinsa sai ya zama dole. Ai mun san pH scale ko, da ake aunawa 1 to 14. Acid wanda yake wajen 1 ya fi ƙarfi, yana karuwa 2, 3, karfinsa na raguwa. So wanda yake wajen 6, 5 shine yake da ƙarancin acid. Amma in muka duba pH scale, ai wanda yake 1 ya fi ƙarfi ko? So da haka a ka'ida mu duba abincin da scale ɗinsa a kan scale ɗin yana wajen 5, 6, a yawaita cinsa. Wancan ɗin ba a ce kada ka ci gaba ɗaya ba, amma acidic food idan yayi yawa, hatta binciken likitanci ya ce yana kawo yawan gajiya kuma yana kawo ciwon kai da yawa. To shi sa dukkan abinci da ke da acid da yawa a sunna ana so mu takaita aiki da shi. Insha Allahu ta'ala za mu ga muna da kuzari wajen karatu, kuma ba za mu yawaita gajiya ba in muna karatu. Allah subhanahu wata'ala ya kara mana ƙarfin hadda da ƙarfin fahimta da kuma ƙarfin aiki da shi gaba ɗaya. Yayi muke da lokaci? To na biyu a gaggauci, assalamu alaikum. Wannan tambaya an yi ta yin ta ya kai sau, ina ji an gata ya kai sau 15, amma da gangan na yin magana a kanta, saboda a ka'idar sunna ba ko da yaushe in abu yana cikin zafi ake magana a kai ba. Akwai lokacin da sai ka bar mutane sai sun kwantar da hankali, yanzu kan ma yaƙi magana, to sai ka ba da fatawar, saboda kada ya zama ka ɓoye ilimi. Irin yadda Mu'azu bin Jabal ya radiyallahu anhu, da Annabi ba shi fatawa sai ya shiru, sai da ya kusa barin duniya sai ya fada. To akwai time da ba yi da amfani a fada. Shine akan wuta da aka sa a masallaci nan kewaye. Wai da fatan malam kana lafiya, Allah ya albarka, amin. Malam, menene hukuncin hanging lights da aka yi a walls na wannan masallacin? Na ƙi magana saboda a lokacin ba maslaha ne magana. Kuma abin da ya sa a babin adalci, gabanin ku ku tambaye ni, tun ba a fara tafsirin Ramadana ba ina shigowa Najeriya, shugabannin masallacin, Allah ya saka musu da alkhairi, na tafi wani meeting na addini, suka mun waya ce da Allah in na zo in zo in duba wutar da suka saka, shin ta dace da shari'a ko bata dace ba. Kaga kenan su suka fara neman fatawa. Kaga kenan babu adalci kawai a zo a kawo tambaya don ka sa musu gireda ka bi kansu, ba alheri ba ne haka. Na ɗaya kenan. Na biyu, da na tashi zuwa na ga wutan, da director ya kira ni, jazakallahu khairan, sai na ce to ina so na gan shi tare da su waɗanda suke daga cikin malamai, ba zai duka a same su ba, masana addini na wurin.
Sai Allah ya taimaka na samu Malam Abdullahi Ahmad da su Malam Jamil, sai da tambaye su me fahimtar su akai kafin ni na yi magana. Saboda za ka iya ba da fatawa, amma kullum a addini yanzu za mu yi fatawa, abin da ake dubawa, kar ka yi fatawar da da ganganci za ta kawo raba al'umma. Kullum wannan haɗuwan al'umma, unity din shine priority. Dukkan wani abin da zai taɓa rarrabuwan al'umma, to mu yi kaffa kaffa wajen magana a kansa. To wannan yasa na ƙi yin fatawar ni kaɗai, sai in ce to tunda ba ni kaɗai ba ne, akwai wanda suke karantarwa a wurin, to akwai adalci na su ma ka neme su ka ba su dama su yi magana. To sai suka zo muka yi magana na addini, muka samu matsaya ɗaya. Na ba su dama kowa yi magana, kawo hujjarsa a cikin maganganunsu. Na ce to matsayata tana ciki. A ɗaya daga cikinsu ya ce shi ma da ya ɗauki zafi a kai, amma daga baya sai ya fahimci cewa babu dalilin ɗaukan zafi. Akwai wani ɗan uwa mai ƙoƙari shi ba da ya zo ya ce, "Malam, a sa musu gireda mana a yi bayani." Na ce to ai ba haka addini ya karantar ba. Duk abin da za mu yi ai da hujja ake yi. Abin da ya fi bani dariya shine muna ta zafin kai akan wuta, amma malamai da yawa ba su yi zafin kai akan wuta ba. Rubutu da ake rubuta ayar Qur'ani a masallaci ma aka fi yin zafi akai, amma babu wanda ya tambaya akai. To sai zama abin da ake zafin mu ba mu yi ba, abin da kuma ma ba ma matsala ba ne kuma mu akai muke zafi. Shi yake wannan kin maka wai ba hankalinka ba ne shari'a, amma a hankalinka a ce a rubuta Ayatul Kursi, ai sai ka ce wannan ai abu ne mai kyau. To malamai suka ce wannan in ba a kyautata niyya ba ma yana iya kaiwa zuwa ga shirka. Amma babu wanda ya ce sanya wuta ma zama shirka, amma kaga mutane ba sani ba kawai saboda me? Saboda aya ce fa, Ayatul Kursi ne, kul huwallahu ne fa, falaki ne fa. Eh, haka ne. To so ko da shi din ba cewa kai kai tsaye haramun ba ne, akwai dalilai wanda ba a kansa zan yi magana ba. A ala ayi halin, zan ba mu hujjoji saboda ƙarancin lokaci. Na farko, idan muka duba fatawa na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan zamanin, fatawarsa namba ta 79,141, ya an tambaye shi akan menene matsayin irin sanya wuta idan Ramadan ta zo a jikin katangar masallaci. An yi ta zafin kai a ƙasar Jordan, abin ya faru har ya kai da za a yi yaƙi a wani masallaci. Wasu sun ce sai an sa, sun ce ba su yadda ba, sai an cire. Sai aka taso da tambayar, aka turo wurinsa ƙasar Saudi Arabia. Budan bakin sa ya ce, "La nara harajan min idhari zina bil fawanis wa ghairiha ibtihajan bi dukhuli shahr al mubarak shahr Ramadan." Yace ba ma ga laifin ɗaura wuta don an yi ado a jikin masallaci, don ana ma maraba da zuwan wata Ramadana, in dai ba ɗauki wannan ibada ba ne. Kawai an yi ne a babin al'ada, kawai wani abu na tradition ko culture, ba mu ce sanya ta ibada ba ne. Yace ni ban ga laifi a cikin wannan ba. Yace walakin yanbaghi mura'at iddatu umur, sai dai yana da kyau akwai wasu al'amura mu kiyaye in za a yi. Na farko ya ce adamu itikadi annaha ibada, shine in an saka kara ɗauka cewa wannan sawan ibada ne. Masallacin da ba su sa ba sun yi sabon Allah, an yi wannan to kuskure ya faru. So da haka kar mu ɗauka ibada ne, kawai mun ɗauka mun ƙara haske ne a masallaci, ko kuma mun ƙara wajen ibadan mu kyawu, wanda kuma bai zama tashdidi na wanda sunna ta hana ba. Na biyu ya ce adamul israf fi shira'i hadhihi zina, kada ya zama akwai level na almubozaranci da yawa a cikin sayen wannan abu. Kada a yi almubozaranci da yawa cikin dukiya. Ya ce in kuɗin ba mai tsanani ba ne babu damuwa, amma a ɗauki kuɗi mai tsananin yawa, kamar misali ya ce a ɗauki kamar a ce riyal miliyan 1 a je a saya, kaga ai bai yi ba. Riyal miliyan 1 ya kai yanzu naira miliyan 80 da yan kai yawa, ya kai yanzu naira miliyan 90 da yan kai. Ya ce wannan bai yi ba, amma in babu almubozaranci babu damuwa. Na uku ya ce Allah yujad fi hadhihi zina suwar li zawatil arwah, a jikin wutan kar a samu hoton dabbobi da bai halatta a sa ba, kamar yadda aka hana mu rataye hoton mutum ko hoton kuliya ko kaza, to kada a samu hoto wanda shari'a ta hana a saka a wuri. Na huɗu kuma ya ce kada a saka shi da masallata su riƙa complain cewa yana raba hankalinsu a sallah. Ya ce matuƙar babu waɗannan ababe, ce shi bai ga laifi a ciki ba. To waɗanda suke cewa sai na yi zafi, me dalili? Na biyu akwai fatawa islamiyya ta Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiyya, juzu'i na 2, shafi na 20 zuwa na 21. Su ma suka ce idan dai a cikinsa babu tashabbu bil kuffar, ba a yi koyi da kafirai ba, ba wani abu ne da muka yi purposely mun ga coci sun yi ba, bari mu zo mu ma mu yadda coci suka yi, ce in dai ba wannan ne manufar ku bai ce babu, suka ce babu laifi a ciki. Kawai laifin shine mun ga an yi a coci, to me yasa coci suka yi mu ba mu yi ba? Yace to a nan ya zama laifi, amma in dai manufar ba koyi da kafirai ba ne, ya ce wannan bai zama laifi ba. Na uku, idan muka duba cikin Majmu'ul Fatawa Sheikhul Islam rahimahullah, sama da shekara 700 ya amsa tambayar, a juz'i na 31, shafi na 206, ya ce idan wannan wutar da aka saka kawai an yi ne don a haskaka wuri, a kyautata masallaci, ya ce bai ga wani laifi ba.
Amma in dai ba dan haskaka ba ne, babu bukatan haske kwata-kwata, kawai aka saka. Sai ce to anan kuma bai ga fa'idar shari'a ba. Bai ce ba fa'ida ba, sai ce in fa'idar shari'a ne ban ga laifi ba, amma an yi don a haskaka wuri ne, to a cikin wannan akwai fa'idar shari'a ma, saboda a haskaka wa mai sallah wuri ya gani ya sallah, ai abu ne mai kyau a samu ƙarin haske. Sai ce amma in wutar kuma daman ta isa sai aka ƙara, to anan babu fa'ida ta shari'a, wato babu wani special lada a cike ke nufi. So kaga dukkan malaman babu wanda ya wuto ce kawai kai tsaye haramun ne, sharadi ake sawa. So da haka ina zuwa an tambayi shugaban masallacin me hikimar sawa, suka yi bayani. Nace kuna so ku yi koyi da coci ne? A'a, wallahi ba shine manufa ba. Kuna sha'awan koyi da kafirai ne? A'a, ba shine manufa ba. Me manufar? Mun kyautata wuri ne a watan Ramadana, kuma yara sukan zo, yara ƙanana da ke zuwa irin waɗannan abubuwan yakan sa su rika jin shauƙin yin sallah, su rika sha'awa saboda yana burge su, kuma muna yi encouragement ne wa yara ƙanana ba wa manya ba. To akwai laifi a cikin wannan? Idan aka ce kaddara kaga wani coci yayi, daga coci yayi wani abu sai zama kai tsaye haramun ne? Yanzu a coci akwai microphone, sai zama haramun mu saka a nan? Before ka saka microphone a Annur Masjid akwai cocin da ya sa Abuja, sai zama haramun? Bai zama haramun ba. Ka'ida abin da aka hana kai koyi da wanda ba musulmi ba shine abin da ya zama sanya shi ibada ne. To ai ko su kansu ba su ce daura wannan wutan ibada ba ne, sai dai a ce ado ne. To ba sa sa kaya na ado, mu ma mu sa kaya na ado? So da haka babin ado daban, babin ibada daban. Wanda ya saka in yace ibada yayi, sai mu ce kawo hadisi. Amma in yace kawai ado muka yi mu yi beautifying wuri, to wanda ya abu na culture ko tradition baka cewa ya kawo maka aya ko hadisi, sai dai ka ce yi a hankali kuma karka ci karo da aya da hadisi. Kawai abin da kake masa umarni kenan, amma baka ce kada yi wannan. Kuma ai duk abin da ma kaddara abin da ba musulmai ba suka yi, abin da annabi ya ce mana la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadhibuhu, kar ku yi koyi da alyahudu wa nasara, kuma kada ku karyata su, kada ku gaskata su. Duk abin da suka yi ku auna, in bai ci karo da addini ba kuna iya, in ya ci karo da addini sai ku watsar da shi. Ababe nawa suka yi na zamani na jirgin sama muke amfani da shi? Ai babu wanda ya ce hawa jirgin sama wajibi ne, muna hawa ne don sauwaƙawa kanmu rayuwa. So da haka al'amura ne da suke da sauki, amma wani lokaci sai mu gagara fahimta. Gaskiya irin tambayoyin da na gani, kashi 80 cikin 100 suna yi don fahimta ne, amma kashi 20 cikin 100 suna yi ne don a tozarta. Don akwai wanda ya ce da Allah malam a ci mutuncinsu a cikin tambayar. Menene riba al'umma sun gina masallaci, muna zuwa mu yi sallah, a yi buɗe baki, babu wanda aka zaga da hula aka nemi taimakonsa, baka san ina suke sustaining samun kuɗi su yi ba, kuma ka ce a ci mutuncinsu? Don Allah mun yi adalci? Haka addini ya karanta? Kaddara kuskure suka yi, dan suka yi kuskure sai mu ci mutuncinsu? Bai dace mu ci mutuncinsu ba. Ko da kuskure ne sai ka ce a kyautata musu lafazi, a gyara musu, amma ba daidai ne wanda ya aikin alkhairi kuma ka ci mutuncinsa ba. Kaddara duk gina masallacin nan da makarantun nan da parking space duk ba mu yaba ba, kawai wutan ne abun za a ci mutunci? Duk alkhairin sai a manta shi? To gaskiya ba haka da'awata take ba. Ba na yi don na ci mutuncin wani, ina yi ne don a fahimci addini, a bauta Allah. Duk wanda ka ci mutuncinsa baya fahimtar gaskiya a bakinka. Yanzu dai ga aran ma nan baki yake jamun, almajiri na ne, kani ne, matsayin kani yake gare ni. Idan zai kuskure na hau mimbarin ci mutuncinsa, ba zai fahimce ni ba. Ko da duk ayoyin da na ja ya san su, duk hadisan ya san su, ba zai fahimta ba. Ba mutumin da ke so ka taɓa mutuncinsa. Shi yasa dan adam idan zai yi da'awa, karantarwa, lafazin bakinka ya zama kana yi don a fahimci addini ne, ba don ka tozata wani ka tona asirinsa ba. Ko da kwa mai yin laifin ne, ya fahimci lafazin bakinka ba tozata ba ne, so kake a gudu tare a tsira tare. Amma duk ƙarfin a zamanin nan ba fa na sahabbai ba ne fa. Wani dan uwa yayi wa'azi ya same ni a Madina a jami'a, ya zo, "Malam, me zaka ce kan wa'azin da ne?" Nace na ji wa'azin da kai, wasu kalmomi an gaya mini, abin da ka faɗa gaskiya ne, amma cin mutuncin da kai a cikin kaset ɗin da aka gaya mini, in dai ba sahabbai da tabi'ai ba, babu wanda imanin sai kai ya ɗauki gaskiyan ya yi haƙuri da cin mutuncin kuma ya aiki da gaskiyar, babu wanda ya kai a dai zamanin nan, babu shi. Ka kai mutane bakin wutar jahannama, ka tara su trailer trailer, kuma ka koma ka yi lodi duka ka ce a yi jahannama da su, ai mutum ba zai fahimce ka ba. Sai ka ce wani mala'ika wani sai an tattaro waɗannan na jahannama ne, wannan na sa'ir ne, wannan na laza ne. Haba jama'a, mu fa ba mu da tabbacin cewa mu ma 'yan aljanna ne. Kowa a cikin mulalume yake a haske, ba fa ba mu labarin an gafarta mana ba. To ina muka samu ƙarfin gwiwa mu tozarta wani kamar an yafe mana? Kuma gafarta wannan fa duk fa yanzu darasin da muke fa neman gafara muke, aljanna ne fa. In fa yanzu a nan a kaddara akwai hanyar da za a samu yaƙini a turo min saƙon Allah ya gafarta mini, wallahi ba zan yi tafsirin yau ba, ba zan yi ba. To tafsirin daman gafaran nake nema, yau dai ba za a yi ba, kowa ya tashi ya tafi. In kun ce gobe fa, gobe fa na ce sai na yi tunani. Ai rashin sanin tabbacin aljannan ba da ita kanu nan nake wannan aikin. Amma inda akwai tabbaci da kun ga mulki, da a kofar gidana zan yi, kuma ba zan fito ba, da microphone zan samu kuna kwance akan gado a yi tafsirin.
Ai sahabbai ne ke da yaƙini, su ne imaninsu ya kai gejin Allah ya gafarta musu, suka ci gaba da aikin alkhairi, imaninsu ya kai. Amma a yanzu ina kwance akan gado, ina shan AC, sai riƙe microphone da ce suna waje, eh to ku saurara, ba za ma ku gani ba. Ai yanzu duk wannan aikin da muke da azumi, mu zo mu yi ta fama muna haɗa zufa na jike jagwab, wallahi aljanna nake nema, kuma rashin tabbaci ne. To da na samu tabbacin shikenan, sai in riƙa zuwa ina muku hukunci, amma ni ma ina nema, kuna nema, kuma sai in tozarta wani. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon yin da'awa da karantarwa don a fahimce mu, ba don mu tozarta wani ba. A manufar mu, ko wanda bai fahimci musulunci ba yana kafiri, ba ma so mu tozarta shi. Burin mu mu masa lafazin da zai fahimta ya gane, don ba ma fatan mu gan shi a wuta. Burin mu ya zo ya amince ya shiga aljanna. A ran ma jiya mun tsaya kan aya ta 25, yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 26. Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. وما يضل به إلا الفاسقين.
Inna Allah, lalle Allah, la yastahayi, baya kunyan, ay yadriba masalan, ya buga misali, ma ba'ubatan, da sauro, fama fauqaha, ko abin da ya fi shi girma ko ya fi shi kankanta. Fa amma alladhina amanu, waɗanda cikin zukatansu akwai imani, fa ya'lamuna, sun sani, annahu alhaqqu min rabbihim, lalle gaskiya ne daga wurin mahaliccinsu. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda suke kafirai, fa yaquluna, sai su ce, ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misalin ne? Yudillu bihi kathiran, Allah yana batar da mutane da yawa da misalan da yake, wa yahdi bihi kathira, kuma yana shiryar da yawa. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqina, babu wanda suke zama batattu sai fasikai. Ni da ku Allah ya kare mu daga fasikanci. Inna Allah la yastahi, Allah baya kunya, wato baya kunyan gaskiya. Wallahu la yastahi min alhaq, Allah baya kunyan gaskiya. Amma asalin kunya na daga cikin siffar Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa inna Allah hayyun ne, Allah yana jin kunya. A cikin hadisin Abu Dawud wanda Sheikh Muhammad Nasir Molla inganta, ta ɓangaren ka roƙe shi kana salihin bawa ya hana ka, in ka daga hannu ka roƙa sai ya baka, bai so ya ga ya hana ka. To amma a wajen faɗan gaskiya ba a so mutum ya ji kunyan faɗan gaskiya. Duk wanda ya tsaye da kai yana da mulki bai da shi ya tambaye ka gaskiya, kada ka yi kwana, ka gaya mar abin da ransa yake so, ka gaya mar abin da Allah yake so. Ya zaunar da kai, aka maka menene matsayin dan kuɗin da muke samu na kaza kaza, sai ka ce, "Your Excellency, wallahi haramun ne, ba wani dan sauƙi haka maka, wallahi ranka daɗe, babu sauƙi." Kar ka yi dungu dan ka faranta mai mulki rai. Kyautata lafazi, amma gaskiyar kada a yi dungu a cikin ta, a gaya mar ko da baya so ya ji. To haka Allah yake buƙatar mu kasance, kuma Allah baya kunyan faɗan gaskiya. Duk abin da ya faru Allah yana bayyana gaskiya. Dalilin faruwar saukan wannan aya tana da sababin nuzul. Dalilin saukarta shine mushrikai da munafukai sai suka fara magana, wai me yasa Allah yake ta ba da misali ne a Qur'ani da wasu abubuwa da ba su dace ba a tunaninsu? Suka ce wai Allah ya yi misali da sauro, afuwan, Allah ya yi misali da kuda, me yasa zai misali da kuda? Yanzu duk duniyan nan Allah ya rasa abin misali sai kuda? Suka sake cewa kuma wai sai sake misali wai da al'ankabut, spider, shine gizo-gizo ko? Sai kuma suka ce Allah ya ƙara misali da gizo-gizo, to me yasa zai misali da kuma kuda da gizo-gizo? To shine Allah ya ce inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'ubatan fama fawqaha. Allah bai kunya ya buga misali da sauro ko abin da ya fi shi girma ko kankanta. Waɗanda suke da imani sun san gaskiya ne daga wurin Allah, amma waɗanda suke kafurai, Allah subhanahu wata'ala yake cewa sai wannan dalilin wannan kuma sai ya ƙara musu ɓata ne, sai su ɓata.
Amma masu imani kuma shiriya suke samu. So duk misalin da Allah ya bayar yana ƙara masu imani imani, wani kuma wanda bai da rabon shiriya to bata yake ƙarawa. Babu laifi mu yi magana akan me yasa Allah ya yi misali da ƙuda, ko da a gaggauce, kuma me yasa Allah ya yi misali da gizo-gizon da ba su fahimta ba. Misali da ƙuda, a ramma Allah ya cikin Suratul Hajji aya ta 73.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Ƙur'ani akwai daɗi, ‘yan uwa. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba matsalun, an buga misali, fastami'u lahu, ku saurara. Innal ladina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, kuke bauta musu wai su Allah ne, ko a bauta wa mutum ko a dabbauta wata dabba, ko mutum yana raye ko ya rasu, kamar yadda yanzu za ka je inda kaga ana bauta wa saniya. To duk wanda kuke bauta, mutum ne rayayye ko macacce, kuka ce shi Allah ne, ko dabba ne, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, Allah ya ce lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittan sauro ba, ba za su iya halittan guda ba, wala wijtama'u lahu, ko duk duniya sun taru su taimaka juna don halitta, ba za su iya halittan kuda ba. Yanzu dukkan technological advancement ƙasashen duniya, ka je the US, ka je the UK for example, ka tafi Japan, ka je China, ka ga yadda ake kere-kere. An yi jirgin sama, an yi jirgin ƙasa, an yi kaza, an yi na'urar kwamfuta, ko an yi mobile phone, duk tunanin da baka yi an yi. Na'urorin harkar likitanci an yi. Kusan technology ana so a ƙure shi ne gaba ɗaya, amma duk da haka har yau ba a taɓa yin kuda ba. Duk ci gaban duniya da yake jirgin sama, ba a yi kuda ba. Ko da za a yi cloning, biotech technology, ai ba halitta ba ne. Kawai abin da Allah ya halitta ne ake ɗiba a haɗa, sai a ɗan saka a cikin wani incubator ko wani abu a yi. Wannan halitta aka yi? Ai ba halitta ba ne. Ka je ka ɗauko abubuwan ka kai ka yi raw materials da sauran ingredients kai, akwai wanda ya sai a duniya? So ko da test tube baby da ake, ai ba halitta aka yi ba, saboda ba wai kera abin aka yi ba, wasu abubuwa ake ɗauka na sinadari a jiki a yi. Sai Allah ya ce ba mai yin kuda. Mutum ya yi jirgin sama, ma ga fili ga mai doki. Allah ya ce in ya isa yi kuda a gani. Kuda da idan na ce ma da Allah a ran ma ga kyautan kuda, na baka kyauta, kana ganin walakanci ne. Yanzu da Allah ce jama'a kowa ya tashi anan za a bashi kyautan kuda ɗaya, ai ya zama abin dariya. To wannan kudan da baka son kyauta ya fi ƙarfin duk duniya ta kera shi. Allah kaɗai ya isa yi. Allah ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, idan kudan nan ya zo ya musu ƙwace, suna cin abinci, kana cin tuwo ko kana shan miya ko kana shan fate, sai dirka akai sai ya ɗauka. Allah ya ce la yastanqidhuhu minhu, da mai bauta da wanda ake bautawa ko sun yi team, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba za su iya za su ƙwato abin da kuda ya ƙwace ba. Allah ya ce da ufa talib wal matlub, da kai da kake nema a wajen wani da wanda kake nema a wurinsa, kun gagara yin kuda, kuma kuda ya muku ƙwace, kun ce Allah ya isa. Allah ya ce rauni ya kai iyaka tare da ku. Mutum da ya ce wa kuda Allah ya isa, Allah ya ce to rauni ya kare, kawai sai dai kai Allah ya isa. Misalin da Allah ya ba da kuda, in ka duba a hankali kuna Allahu akbar, sai ka tsaya a wurin. Amma wannan misali da Allah ya bayar, ƙasa da shekara 50 duniya ta gane hakikanin hikimar da ya sa Allah ya yi wannan misali da kuda din. Bincike na zoology, recently aka yi bincike, sama da malamai masana 100, professors a duniya suka yi bincike a su iya gane system ɗin ƙuda ya yake, musamman na ɓangaren cin abinci, wato digestive system, what we call digestive system. Ana suna so su gane yaya kuda yake cin abinci. Bincike sai nuna musu kuda ita ce halittar da idan zai ci abinci yakan fitar da wasu abubuwa kamar enzymes a bakinsa, da wasu juice a bakinsa, da wasu abubuwa lubricating abubuwa, mai, sai sa akan abincin. Yana sawa abincin gaba ɗaya sai digesting gaba ɗaya, bi ma'ana sai ya narke. Narke wanda abinci yake a cikinka idan ka ci shi, kuda kafin ya ci abincin yake narkar da shi. So da haka ita kaɗai ne halittar da daga ya sa baki, idan ya taɓa abun, yana ɗaga bakinsa, shikenan ya gama narkewa a jikinsa, don dama abincin ya narke. So babu inda abun za ka gan shi a tare a cikinsa bare ka buɗe ka ciro shi. So babu wata dabba da ke da wannan halitta sai kuda.
Yana buɗe bakinsa zai zuba enzymes a kan abincin. Daga ya taɓa shi kenan sai ya narke. Yana sa bakinsa in ya ɗaga shi kenan, babu wani wanda zai ƙara ganinsa. Shi kansa bai san ina abincin yake ba. Kaga mu abinci yana da digesting ne a jikinmu bayan mun ci, har ma wani baya narkewa ka shiga damuwa. To shi tun bai ci ba yake yi. So kaga dabbar da ta narkar da abincin da yake narkewa a hanji tun bata ci ba, ina za ka kwato abincin? Wannan binciken bai kai shekara 50 ba duniya ta san da shi. Wannan shine system yadda Allah ya halicci system na kuda gaba ɗaya. Amma sai Allah ya ce kuda idan ya ƙwace ba za a iya kwato abincin ba. Amma bai ce sauro ba, bai ce gizo-gizo ba, don su suna iya cinsa ne sai ya shiga ya narke. Kana iya kashewa, maybe ka ga burbuɗin wani abu, to sauro ba za, kuda ba za ka ga nasa ba. Shi yasa Allah ya ce idan dai kuda ya ɗauki abinka, to ga gama da kai, don abin da yake digesting a ciki yake narkewa, shi tun bai shiga cikinsa ba yake narkar da shi. So as long as ya ɗauka, to ya gama da kai. Kawai yana shiga ba inda za a same shi a jikinsa. Amma duniya ba ta san wannan ba sai yanzu. Akan wannan akwai wanda aka ba wa Nobel Prize a duniya na yayi binciken da duniya ba ta san da shi ba sai yanzu. Amma ka duba yadda Qur'ani mana magana shekara 1400 da yan kai akan kuda. A lokacin duk na'urar bincike babu ita, babu wutar lantarki ma balle ayi binciken. Misali na biyu, Allah subhanahu wataala ba mu misali da al'ankabut, shine gizo-gizo, spider, a cikin Suratul Ankabut aya ta 41.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙe koma bayan Allah wasu a matsayin auliya, wato masu kare su. Ka riƙe mutum wai shi zai kare ka ba Allah ba, shi zai baka aljanna ko wuta, ko kuma kana ga shi yake baka arziki a duniya ba Allah ba. Allah ya ce kamar misalin al'ankabut ne, kamar misalin ankabut ittakhadhat baita, kamar misalin ankabut ne da ya riƙe gida, irin gidan da ankabut ke yin me yake sakawa. Sai Allah ya ce wa inna auhanal buyut, mafi raunin gida shine gidan ankabut, gidan gizo-gizo, da mutane sun sani. Kaga Qur'ani yayi misalin nan shekara 1400 a kansa suke cewa me yasa Allah yake misali da kuda da ankabut? Shi yasa muke magana akan wannan, aka saukar da wannan ayat da muke tafsiri. Bincike ya ƙara bayyanawa a.